Sannan gane hawa ga moto, tuƙin yake, in ko duk kai ka gan shi, sai ka ce wane mai arziki ne, yaya ka san cikin zuciyarsa? Bil adam mai wuyan gane hali. Kakan tarar wanga ai bai da ahu, babu riga ta kirki jiki nai. Ka ce wani ai ina dai talauci, yaya kai wata ran mutum kai kake agaza mai. Allah da ya ɗan adam da ya ka gane shi ne kawai jalla ɗai ke iya mai. Sannu bil adam.
Jama'a, assalamu alaikum, ina kwananku, ina gajiya duk inda kake. Jama'a, mun ce ina kwana, ina gajiya, saboda lokaci ba daya ba ne. Maiwa inda kake kana barci, inda wani kuma yake yamman shi ne ko ranan shi ne ko safen shi. Allah yana nuna mana kowane lokaci ikonsa, karfinsa, girmansa. Shi ya sa idan muka fito za mu ce ina kwana, ina gajiya, ina wuni duk inda kake, domin a tuna maka ikon Allah, domin a tuna maka karfin Allah. Jama'a, kuma irin wannan ya kamata kai ka dinga kana jin tsoron Allah kowane lokaci. Ka tabbatar kana jin tsoron Allah kowane lokaci. Waɗansu ba sa jin tsoron Allah kuma ba kyau, ba kyau gaba daya jama'a. Irin wannan abun ba a kyau. Ka dinga kana ji tsoron Allah. Irin wannan abun ya nuna maka ya kamata kana ji tsoronsa kowane lokaci. Jama'a, mun fito kuma domin mu taimaka a yi magana, a tabbatar abin da yake faru a Najeriya, a sa baki. Jama'a, a sa baki a yi magana, saboda idan baka yi maganan ba, abu ba zai yi kyau ba, abu mara kyau zai ci gaba. Amma idan ka fito ka bude bakinka ka yi magana lokacin da ya kamata, wallahi duhu zai gudu, haske kuma zai shigo. Duhu zai gudu, haske zai shigo maka gaba daya. Amma ka yi shiru ka zauna, wallahi tallahi zaka zauna kana fama da wannan wahala, kuma maiwa zai kashe ka. Kowane lokaci muna fito muku da labari abin da yake faru, aka kashe a nan, aka kashe a nan, aka kashe a nan. Abin da ya sa ana ta kashe wannan mutane saboda sun tashi, sun ki tashi su yi da mu. Da sun tashi sun yi magana, tuntuni muna ta ihu nan, muna gaya muku a yi magana, a yi magana, a tabbatar a san abin da za a yi a gwamnatin Buhari, waɗansu ba su yarda ba. To, akan wannan abun kuma shi ya sa kana gani ana ta cutansu, ana ta yi musu komi da komi, amma kuma ba wanda zai taimake su.
Amma ka tashi yanzu ka yi magana ka koyi bayan mu abin da ya faru waɗansu mutane da bare faru, bare sake faru a kanka. Shine ya nuna kai mutum ne. Turawa za su ce Homo sapien ne. Wannan abun ya nuna wai kai mutum ne, amma ka yi shiru ka zauna a wajen kuma ka ki yi magana saboda dan wanka ne yake yi wannan laifi, o saboda kakanka wanda sun mutu suke yi wannan laifi, an yi abin da bai kamata a yi. To tun lokacin aka rike wannan abin, suke yi abin da suke yi, amma aka rike wannan abin ya daɗe. Ka ki yi magana a zo a canja shi, a zo a juye wannan abin domin a tabbatar yi kowa da kowa kyau, ka ki. To haka kawai zaka gani kanka, haka kawai zaka gani kanka, hasken da kana nufi bare shigo ba, jama'a. Amma ka yi abin da ya kamata, zaka gani gasken, zaka gani hasken zai shigo maka. To jama'a, kafin mu yi komai da komai, bari mu yi addu'a saboda Allah ne komai da komai. Ubangiji Allah, mun gode maka da abubuwan da kana yi mana. Mun gode maka da karfin da ka bamu. Mun gode maka, Ubangiji Allah, da idon da kana bude mana, da ilimin da kana bamu, da hikiman da kana bamu. Muna roƙe ka kuma da waɗansu abubuwa. Muna roƙe ka ka cire shaidan wanda yake shigo a cikinmu, wanda su suna turawa waɗansu mutane wanda za su shigo su zo su lalata abin da muke yi a zuciyan waɗansunmu. Za sa maganan banza a cikin zuciyansu domin su tabbatar su lalata abin da muke yi. Ubangiji Allah, wannan abin muna roƙe ka mu tabbatar zaka yi mana shi da waɗansu abubuwan da muna roƙe ka da lafiya da komai da komai. A sunan Yesu Almasihu mai ceto. Amin. To jama'a, mun fito domin mu ci gaba da magana. Yanzu shekara 5 wanda Buhari ya shigo a ofis, me ka samu? Menene ka samu yanzu a shekara 5 da Buhari ya shigo? Shine tambaya da za mu yi maka a yau. Amma kafin mu ci gaba da wannan tambaya, akwai wani magana da ina so kowa ya ji tukuna. Idan an muka gama wannan magana, sai mu ci gaba da wannan magana, jama'a. Idan muka gama da shi, sannan mu zo mu ci gaba da wannan.
Assalamu alaikum jama'a, na gaida muku daga gidan rediyon Gaskiya a nan jihar Plateau State, cikin anguwa Tudun Wada. Sunana Isa Muhammad. To, abin da ya sa dai ni da kaina na zo a cikin wannan rediyo yanzu kuma in ga muku don in kwatanta muku abin da yake faru, don saboda yanda kasa yake yanzu, yanda anguwa duka yake yanzu, ko ina ya yi zafi, kuma mutane yanzu suna a cikin confusion, kowa da kowa ba san abin da yake faru ba, kuma ba san ko a ci gaba ɗaya ko a masa baya. Amma yanzu, bisan wannan kwatanta da abin da nake son ga muku yanzu, da abin da yake faru, ni da kaina akwai wani tambayoyi yanda nake son tambaye ku, amma na gama tambaya nan ni da kaina kuma zan kwatanta muku abin da ya kamata dai ku ji. Din ni da kaina ina gan kamar election na 2019 wannan wanda mutane suna yi, suna faɗi a cikin radio da television su ce me da ma a sake sa Buhari akan wannan mulki, a mai da shi kuma ya zauna ya kada shekaran 8 nashi nan. Wallahi tallahi ni da kaina ina gan kamar abun ba abun gaskiya nan ba. Don shekara 4 nan da ya shigo akan wannan mulki, wallahi tallahi cikin namu, wallahi kowa da kowa ba wanda zai ce wai shi da kanshi bai shan zahin nan ba akan abin da yake faru ba. In baka sha zahi kan kashin nan da aka kashe ba, kuma zaka sha zahi akan siya kayakin abin nan miya ko cikin kasuwa, ko zaka iya shan wuya wa akan shawara da abin da yake faru akan wannan kasa. Yanzu ko da yaushe ko ina da ka taso, wallahi zaka iya ka ji magana ko labarin wanda bai kamata ba a tsere a cikin wannan mulki na Najeriya. Wannan wallahi tallahi ne da kaina na san cewa wallahi wannan wanda ya ce wai a sake mai da shi Buhari barayi wannan akan wannan mulki, wallahi ai shi da kin shi da uwar shi da abin da uwar gidan nashi da gurgudun nasu duka, ai suna goyon baya kan wannan abin da yake faru akan wannan kasa. Wallahi tallahi wanda ya ce wai gaskiya Ba gaskiyan nan ba, ai shi da kanshi, ai shi wallahi masifa, wallahi ka san sai dai ko masifa ɗaya kenan, shi da kanshi ya fara kuka kan wannan abin da yake faru kan wannan Najeriya. Wallahi tallahi ko bare ma mutum, wallahi shi ne abin da ya sa dai ni na zo nan na ce muku da yanda nake gan abin da yake faru. Wallahi maisuwa Buhari akan mulki 2019 wannan, wallahi abin da mun gan akan wanda ya ce maka a maɗe shi, wallahi sai dai mai da mai ne aka ce wai a mai da civil war, wallahi a mai da civil war akan wannan kasa. Wallahi tallahi ba wanda yake sun shi, kasan shi da kinshi bai da hankali kuma baya jin tausayin mutane. Hankalin nashi wallahi kamar abin ko biri ma wanda yana cikin daji, wallahi ya yi shi hankali, wallahi tallahi billahi lazi. Kuma kun da kanku kun san cewa abin da ga mu gaskiya na, in ba da gaskiya ba wallahi ku je da ku shawara ko ku yi tambaya ko ku diba dai, ko makafuli ya san cewa wanda baya gani, ka sani, ka gane, ko wanda baya ma magana, ka gane, dukin su duka sun san cewa ko mahaukaci akwai wani mahaukaci wanda na ga a cikin wani a cikin kasuwa yana magana, wallahi maganan shi daidai da harkan abin da yake faru. Na ce a ce wannan harka condition na Najeriya wannan ya taba ko mahaukaci, wallahi kowa da kowa ba wanda yake ji, ba wanda ya ji cewa ba ya jin zai akan wannan mulki. Wallahi ko dukan animal duka wanda suna a cikin gida ko wanda suna daji, dukan dai na suna shan wuya akan wannan mulki. Shine abin da ya sa dai na zo kuwa yanzu in kwatanta muku, ce muku cewa wallahi maisuwa Buhari akan a sake a dalme shi akan wannan mulki 2019, wallahi sai dai a dalme rigima, babban rigima, rigima wanda mu da kanmu ko mu Hausawa ko mu ɗan Najeriya duka ba za mu iya mu fita a cikinsa ba, sai dai an kashe mun duka. Gashi yanzu yanda ana kashewa, wai ɗan sanda ba su yi magana, wasu abin National Assembly ba su yi magana. Zai in ka baya abun ya faru, za a ce muku zai a sa a cikin takarda. To cikin takardar nan da aka sa mutuwa mutane da harkar abin da yake faruwa kan wannan takardar nan bai cike kuwa. Ni da kaina na san cewa duka takardun nan wallahi ya riga ya cika. To ba magana wanda an fara an fitar da shi, an kai shi karan wajen alkaliya, aka ce wai gashi gashi gwamnati wannan wallahi ka daina abin da kake yi. Wallahi su ba su haka nan don su da kansu suna samu riba, akwai abin da suke samu akan shi. In ba dai suna samu wani abu kan rigima wannan da kashe-kashen da aka faru akan wannan kasa, wallahi me yasa dai an kashe mutane ba su iya su yi magana? Me yasa dai an kashe dai ba su iya su yi magana? To ka gan yanzu wannan abin da ya faru akan wannan kasa, wallahi na tabbata cewa dukansu suna goyon bayan nasa. Don a kasan akwai wani labarin da zai ga muku kwanakin bayan nan wanda ya wuce, lokaci kamar yana gan kamar watan March ko February na wannan shekara, akwai wani abun digogi wanda aka samu wajen seaport wannan wanda sun bude a can Kano. Da an bude shi, abun farko da an samu can abun diga. To abun digogin wannan wa ya kawo shi, wa ya turo shi? To bayan nan an samu kayakin abun sojoji, camouflage da takalmin sojoji duka. Wannan ina ne yake yanzu? Ina ne yake? Kasan wannan duka sun kawo su kai shi a wajen ko mutane Miyetti Allah ko abin nan da aka ce wani sunan wanda Miyetti Allah da herdsmen, in sun sa kayakin sojojin nan suka sun gan su a bisa hanyar, zai ce wai ai su sojojin na Najeriya, amma dukan su ai ba sojojin Najeriya ba. Wannan wanda suka yi ma aiki, suna ma aiki goyon bayan Buhari, wanda Buhari gyara musu harka, ka gane, Buhari ne yake siya musu kayayyaki, yake siya musu abin bindigogi, yana ba su abun da halbe mutane. In sun kashe dai zai ce maka a'a, ba wanda ya kashe, sai dai sun bata mutane rai. To wani rai zai ka iya ka bata wani bako wanda ya shiga kan wannan kasa naka, wanda shi da kanshi zai tashi ya kashe abin mai kasa, ka gane?
To yanzu da nake ce muku abin da yake faru yanzu, wallahi tallahi billahi lazi, in ce muku gaskiya, Buhari ya riga ya bata kasan nan. Jinin da ya zubar akan wannan kasa, wallahi ya ishe shi. Wallahi ni da kanmu da mutanen mu da gwagwada da duk wanda sun kiryata da wannan magana da cikin wannan radio, wallahi dukan muka ce wai wallahi ya ishe shi. Don yanzu in ba mu mai da hankalin mu ba, in kun mun fara yin shiru, wallahi tallahi sai dai sai ka mutu. Shine abin da ya sa dai nake ce muku ko fara ku yi fara yin magana, ko fara ku yi protection na ku. Kar ku zo na ku ce wai gwamnati ko mai ko mai ne a ce wai gwamnati ya zo da ya yi protection su wannan da kace kai. To ya saka ce barayi wanda yana sata abunka ya zo da ya yi maka protection? Ba sai iya yi ba. In ka ce musu ya zo ya yi maka protection, wallahi zai fara kashe da satawa. Shine abin da wannan APC da gwamnati wannan Buhari dukan nan shine abin da suka yi. To yanda za a iya yi budget na 2015, budget 2016, budget 2017, duk wannan ba sa hannun nan ba. To ko da yaushe zai sa hannu akan kuɗi na Najeriya ya ce wai zai siya abin jara a harkokin na security? To security wannan ba wanda yake jarawa, amma da an ka bar shi an tambaye shi zai ce duk mani da suka yi magana. Wallahi tallahi na ga muku cewa wannan mulki da wannan harkan su da APC da duka, wallahi tallahi kasan in ga muku gaskiya, abin da ku da kanku ba ku gane ba. Kagan abin da yake shi gashi gwamnati wannan, wallahi ka daina abin da yake yi. Wallahi su ba su ya haka nan, don su da kansu suna samu riba, akwai abin da suke samu akan shi. In ba dai suna samu wani abu kan rigima wannan da kashe-kashen da aka faru akan wannan kasa, wallahi me yasa dai an kashe mutane ba su iya su yi magana? Me yasa dai an kashe dai ba su iya su yi magana? To ka gan yanzu wannan abin da yake faru akan wannan kasa, wallahi na tabbata cewa dukansu suna goyon bayan nasa. Don a kasan akwai wani labarin da zai ga muku kwanakin bayan nan wanda ya wuce, lokaci kamar yana gan kamar watan March ko February na wannan shekara, akwai wani abun digogi wanda aka samu wajen seaport wannan wanda sun bude a can Kano. Da an bude shi, abun farko da an samu can abun diga. To abun digogin wannan wa ya kawo shi, wa ya turo shi? To bayan nan an samu kayakin abunan sojoji, camouflage da takalmin sojoji, duka wannan ina ne yake yanzu? Ina ne yake? Kasan wannan duka sun kawo su su kishi a wajen ko mutane Miyetti Allah ko abin nan da aka ce a wani sunan wanda Miyetti Allah da herdsmen in sun sa kayakin sojojin nan suka sun gan su bisa hanyar, zai ce wai ai su sojoji na Najeriya, amma dukin su ai ba sojojin Najeriya ba. Wannan wanda suka yi ma aiki, suna ma aiki goyon bayan Buhari, wanda Buhari gyara musu harka. Ka gane, Buhari ne yake siya musu kayaki, yake siya musu abin gogi, yana ba su abun da halbe mutane. In sun kashi dai zai ce maka a'a, ba wanda ya kashe, sai dai sun bata mutane rai. To wani rai zai ka ya ka bata wani bako wanda ya shiga kan wannan kasa naka, wanda shi da kanshi zai tashi ya kashe abin mai kasa? Ka gane? To yanzu da nake ce muku abin da yake faru yanzu, wallahi tallahi billahi lazi, in ce muku gaskiya, Buhari ya riga ya bata kasan nan. Jinin da ya zubar akan wannan kasa, wallahi ya ishe shi. Wallahi ni da kanmu da mutanen mu da gwagwada da duk wanda sun kiryata da wannan magana da cikin wannan radio, wallahi dukan muka ce wai wallahi ya ishe shi. Don yanzu in ba mu mai da hankalin mu ba, in kun mun fara yin shiru, wallahi tallahi sai dai sai ka mutu. Shine abin da ya sa dai nake ce muku ko fara ku yi fara yin magana, ko fara ku yi protection na ku. Kar ku zo na ku ce wai gwamnati ko mai ko mai ne a ce wai gwamnati ya zo da ya yi protection su wannan da kace kai. To ya saka ce barayi wanda yana sata abunka ya zo da ya yi maka protection? Ba sai iya yi ba. In ka ce musu ya zo ya yi maka protection, wallahi zai fara kashe da satawa. Shine abin da wannan APC da gwamnati wannan Buhari dukan nan shine abin da suka yi. To yanda za a iya yi budget na 2015, budget 2016, budget 2017, duk wannan ba sa hannun nan ba. To ko da yaushe zai sa hannu akan kuɗi na Najeriya ya ce wai zai siya abin jara a harkokin na security? To security wannan ba wanda yake jarawa, amma da an ka bar shi an tambaye shi zai ce duk mani da suka yi magana. Wallahi tallahi na ga muku cewa Wannan mulki da wannan harkan su da APC da duka, wallahi tallahi, kasan in ga muku gaskiya, abin da ku da kanku ba ku gane ba. Kagan abin da yake faru, mutane National Assembly, wallahi tallahi, mutane National Assembly dukan su sai abin da yake faru. Ko da yaushe zai ce maka, in ka kana gan su akan wanda suna yi taro akan National Assembly nan, yanda aka kashe mutane, abin da suka ci dai, 1 minute silent. Ko wani yaushe a ce maka 1 minute silent, don abin nan bai shaye su ba. To 1 minute silent nan, bayan wannan za a rufe wannan magana gaba ɗaya, sun zauna, wallahi magana ya kare kenan. Ba za ka yi ka ji su ce wai me yasa dai Chief Security Officer na Nigeria, ai Buhari, wannan ba yi magana, me yasa dai ba ya sake wanda ba su aiki sosai ba, mutane sojojin nan ba su aiki sosai nan ba, me yasa dai abun kashe-kashen nan ya fara karawa ko da yaushe nan da aka yi magana? To ka san abin da yasa su da kansu ba su yi magana nan can suna assembly nan, ai su sun san abin da yake faru. Ka san ga muku abu ɗaya wanda ku da kanku ba ku gane ba. Ka san shanun nan da kiwon shanun nan, duka wannan shanu nasu ne. Ka gane, inda su yi wannan magana wallahi zai iya shafe su. To ya za su iya su ce wai mutane su ba su kasa ko su ba su fili wanda suna abin sana'a akan abin kasan a arewan nan namu, dukansu suna biyan mu kuɗin wata. To ya za ka ce wai a baka kasa don kiwon shanu nan, kasa na kan kyauta? Wallahi tallahi bai zai iya ba. Ka san inda kana iya ka yi business naka kai kadai, ba abin da nake samu kan shi. Wallahi in kana so ne in baka fili, in kana so dai ka samu kasa na, wallahi sai dai ni da kai zai mu yi agreement. Mu da kai sai dai mu yi agreement, sai dai mu saba sosai. Sai dai ka siya ko ni ma sai maka. In ba sai haka nan ba, wallahi sai dai ka tafi a kanka, ka je ka nema wanda suka yi abin nan don garinka da abin nan, kuna da kasa, kuna da jeji, kuna da abin nan wanda shanu naku zai iya. To ya za ka fara ciniki, ya za ka fara sana'a wanda ba ka da abin nan solution nashi, abin nan nashi na abin nan ba? Ka san sana'an nan ba na daidai ba, ba na daidai ba, daidai nan ba. Inda sana'an naka da ka fara wallahi, amma baka da solution, wallahi tallahi kai da kanka baka san abin da kai ba. Wallahi sana'an naka ba original nan ba. Ka gane? To jama'a, bisa wannan magana da nake ga muku, ku diba shi, ku tabbatar, ku je da ku shawara, ku ga kowa da kowa wanda suke jin wannan magana daga wannan cikin wannan radio, ku diba ku tabbatar cewa gaskiya ne nake ga muku. Ka san ba zan iya ɓoye muku gaskiyan nan ba. Ka gane? Ni da kaina da nake cewa ba wanda yake biya ni, ba wanda nake goyon bayan shi, mu ba wanda, ba abu ne tsakanin mu ai da politics na Nigeria. Don politics wannan politics barayi da politics kashe mutane, wallahi. Kuma za su zo su ce maka, eh, ko PDP suka ce wai wannan, su buɗe wannan, wallahi tallahi na rantse maka billahi lazi, abin da nake ga muku, wallahi tallahi gaskiya, gaskiya, ba wanda ya buɗe mun wannan radio, amma mu da kanmu da kanmu daidai na da wanda su san riban gaskiya, shine abin da ya sa mun taro da gaba ɗaya mun buɗe wannan radio don mu ga mutanen mu, mu buɗe musu ido, don mu nuna musu cewa abin wannan kasan da yake faru ga ya zai mu iya mu bari bako Bafulata wanda sun shigo daga Futa Jallon sun shiga wannan kasa wanda ba su iya mu komai, su ka fara kashe mutanen mu, su fara ci uwar mu, su fara ci abin mu akan kyauta kyauta. Wallahi tallahi ba iya yi ba. Shi abin da ya sana ka da muku, wallahi ko ya kamata dai mu tashi. Wallahi ya kamata dai mu tashi mu fara yin zanga-zanga. To bayan zanga-zanga wannan akwai wani abu da English, Turanci suke ce wai civil disobedient. Civil disobedient wannan inda suke ce maka ko emir, wai mene emir wannan ya fita. Emir suka ce wai emir ya kira mutane su wai jama'a tsoho da dattijo da yara duka su zo abin nan, mai ne aka ce su taro akan masallaci don a fara duba yadda zai iya goyon bayan Buhari wajen siyasa ko da abin nan. Ku ce musu a'a, ba zai yi ba. Siyasa wanda an yi da ina riban shi, wanda an yi mai mu samu? Abin da mun samu dai sai dai kashe kashen nan. Abin da mun samu sai ana hana mun abinci, ana hana mun abun sauƙi, ana hana mun zaman lafiya, ana hana mun abun gaskiya, sai ana hana mun yi magana. In ka yi magana dai sai da a kashe maka. To me yasa zai mu iya fara goyon bayan nasu nan ko mu fara yarda da maganar su? Wallahi kowa da kowa, wallahi ku tashi ku fara yi abin da aka ce wai civil disobedient. Civil disobedient wannan wallahi tallahi shine abin da zai iya taimake mu. Wayannan mutane Bafulata wannan duka sai da a kore su. In ba haka nan ba, ko fara mun zama slave. Wallahi tallahi mun zama yaron aikin nasu. Don sun ga cewa ko menene da sun faɗa, zan da sun yi dole dole sai dai mu ɗauka. Ba zai mu iya mu yi magana ba. Don suna ga mu kamar mu bako.
akan kasan namu. Kai, Allah ya kiyaye. Lokacin nan ya kai ne da fara ce musu, wallahi tallahi wannan kasan namu ne. Wallahi ya mun bar ku don saboda baban namu tsohon dattijon nan namu da ya bar muku, ya kawo muku akan wannan kasa don addini ce. Amma yanzu wallahi mu da kanmu mun gane tabbatar cewa abin da kuke nufi don mu aka muku akan wannan kasa akan zuciya mai kyau, amma cikin zuciyar naku wallahi zuciyar naku ba yi zuciya mai kyau akan wajen namu ba. To shi abin da ya sa jama'a akan bisa wannan magana, wallahi tallahi ku yi abin nan tunani, ku yi abin da ya kamata, ku yi abin da ya kamata dai. Kar ku bari ku ce wai international community, ko a ce maka United Nations, ko a ce maka America, ko a ce maka wo me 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 duka wannan. To ka gani yanzu kwanakin bayan nan president na France ya zo a kasan mu. To yanda ya shiga wannan kasan, me ya ga mu, me ya kawo mu, me ya faɗa, me ya faɗa? To yan bar kasan nan da aka kashe mutane, an kai shi Lagos. Ka gani sun san abin da suka yi. To shi abin da ya sa ku jama'a akan wannan rediyo, sai da wani lokaci mu haɗu. Assalamu alaikum. Ai sunana Isa Muhammad. To, assalamu alaikum.
Sannan gane hawa ga moto tuƙin yake, in ko duk kai ka gan shi sai ka ce wani mai arziki ne, yaya ka san cikin zuciyarsa? Bil adam mai wuyan gane hali. Kakan taran wanga ai bai da ahu, babu riga ta kirki jiki nai. Ka ce wani ai ina da talauci, yaya kai har ka san zuciyarsa? Sha'anin mutum mai wuyan gane hali. O ɗan adam mai wuyan gane hali.
Yawwa, assalamu alaikum jama'a, sunana Mamman Idris daga Lafiya, Nasarawa State, a Rimi 3. Jama'a, kuna sauraron Radio na Najeriya Hausa Service. To, akwai magana wanda muna son mu tattauna yau, saboda maganan ba ƙaramin magana ne ba. Maganan shine abun da ya shafi abun yana faruwa a ƙasashen namu yanzu, abun da yana kawo damuwa a cikin ƙasan namu yanzu. Shine mene? In ka duba yanzu kowa ya ki Buhari don dalilin me? Don saboda shugabancin nashi gaskiya kowa ya sha wahala. Duk mutane wanda suna gan kaman, wanda suna ce sai Baba, sai Baba. In ka duba yanzu ba wanda yana magana yanzu sai Baba. In ka ga mai maganan ma, yana maganan don yana kuka yana dariya. Wato abu biyu kenan, yana kuka yana dariya. In ba haka ba, a wannan ƙasan namu na Najeriya yanzu, wallahi kowa, manya, yara suna kuka a kan wannan mulkin na Buhari. Ko matasa na ƙasan namu na arewa yanzu suna kuka sosai, kaman ga abun da ya faru a mutanen arewa, wato Arewa Youth, su ma sun yi magana a kan wato majalisa na arewa, a wannan arewan namu. Sun yi magana mai ƙarfi a kan wannan shi wannan tazarce wanda Buhari tana nema. Sun ce mishi gwanda gara ya koma gida, gara ya koma gida Daura ya zauna wurin. Ya je ya kula da shanun nasa. Saboda mutane, ya riga ya nuna ma mutane shi wannan Najeriya ta fi ƙarfin nashi. To ina kira ga mutane na arewa, mutane wanda suna so wannan ƙasa na Najeriya ta zama ɗaya, su tashi da ƙafansu biyu yanzu a yi magana abun da ya kamata. Saboda wallahi mun shiru muna ga kaman Buhari ta fi ƙarfin namu, to wallahi mun shiga uku. Ina so mutanen namu kowa ya tashi yanzu ya nuna tabbas garin nan namu ne, ba na mutum ɗaya ba. Kuma dukkanmu mun san gaskiya, amma damuwan shi ne muna tsoro, muna tsoron wane zai yi magana. In ka duba yanzu shi Saraki sun buɗe wani party. Wato ana kira ta a turance Reform Alliance, RAPC.
Ba APC kuma ba. Saboda sun san mugu hali, sun gan abin mutuwa wanda an samu a wannan party. To ina ja ma mutanen namu kunni yanzu su gane ga abin da ya kamata a yi. Su yi ƙoƙari da Allah da Annabi, da Allah da Annabi, su yi ƙoƙari su san abin da ya kamata a yi, abin da ya dace. Saboda wallahi in ba su yi ba, gaskiya za mu sha wahala zuwa a shekara mai zuwa. Wallahi shekara mai zuwa mun bari shi wannan mai shan jini Buhari ya sake ya hau wannan kujera, wallahi ina gan za a yi yaki a wannan ƙasar Najeriya. Saboda in ka duba yanzu ka gani ko ta ina ta riga ta kumbura. Wallahi ko ta ina yanzu ta riga ta kumbura, tana nema ta fashe, ta fasa. Kuma wallahi mun bar su ta fasa, wallahi za a yi yaki wanda dukanmu zai shafe mu. In kuna ga kamar mu ne, mu 'yan arewa ba zai shafe mu ba, to ku sa ido ku gani. Saboda duniya sun sha gan wannan halin, sun sha gani, har ma sun gaji da wannan halin. An soma magana, an soma magana a kan kashe-kashe wanda tana faruwa a ƙasar namu. An soma magana. Kuna ga kamar da wani abu ya faru yanzu a duniya ba za su shiga ta gefen namu ba? To wallahi ina ja ma mutanen namu kunni yau, na ce wallahi, wallahi mu yi ƙoƙari duk Allah da Annabi mu tsaya da ƙarfinmu a ƙasa, mu kore Buhari. Akwai wani ya tambaye ni, ya ce mun Buhari shine damuwan namu? Wai wato cabal, wai akwai wani wanda suna goyon bayan Buhari, wai su ne damuwan. To a wurina, Allah ya ba mu Yar'Adua ya zauna, Allah ji kansa, ya yi shekara 2, wallahi shekara 2 din ya fi shekara 10 na kowane shugaban a Najeriya. Da lokacin Shagari ma. Ka gane ko? Na mishi magana, na nuna mishi, lallai, lallai akwai abin da za mu yi, za mu ji daɗi. Akwai abin da ya kamata mu yi, amma ba mu yi abin ba. To wallahi ina fada yau, in da mun yi shuru har Buhari ya sake ya shiga kujera, wallahi za mu sha wahala ba ɗaya ba biyu ba. Za mu sha wahala sosai. To a wurina yanzu ina ce ma matasa su tashi, su tashi da ƙarfinsu, su tashi a ƙasa. Kar mu duba mene ko kuma mene za muna ba. In za a kashe mu ne, wallahi a kashe mu gaba ɗaya. Gashi an yi zanga-zanga a Kano, ina so haka ma a yi zanga-zanga a ko ta ina. Kowane matasa ya tashi. Yanzu fa muna kuka nan don Najeriya ta zama ɗaya, saboda mu ma 'yan arewa mun san riba wanda muna samu a kai muna a Najeriya ɗaya. In da Buhari ya yi wannan, ya yi hali, hali, hali har an raba, to wallahi mutanen Fulani da su ci ubanmu. Wallahi da su ci ubanmu, saboda ba su samu wani kuma wanda su dinga ci ubansu ba. Saboda an riga an raba kasan. To ni na ce yau mun tashi yau da ƙarfinmu da gwargwadonmu, mun yi abin da ya yi kamata. To wallahi tallahi daga baya mu ne za mu fi jin daɗi, za mu fi jin daɗi. To magana na shine mene? A tashi a yi zanga-zanga. Saboda zanga-zangan shine zai taimake mu, shine zai sa duka duniya su ji, mu ma ba mu goyi bayan Buhari a mugun halin shi ba. Shine ainihin magana yanzu. In ba mu nuna ma duniya ba mu goyi bayan Buhari ba, duniya da su gan kamar mu 'yan arewa mun goyi bayan mutanen Bafilato a kan kashe-kashe wanda suna yi. To wallahi tallahi na ce yau akwai lokaci, amma mun bari har gobe, gobe fa ina gan ba za a samu lokaci ba. A yi abun da ya kamata. A cikin wannan rediyo Mun yi magana, mun yi magana, mun yi magana har mun gaji. Mun yi magana kaman ba gobe ba. To ina ce don Allah da Annabi, don Allah da Annabi a yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata shi ne mu nima hanya, kowane hanya ne za mu nima, mu yi ƙoƙari mu nima mu sa mu kore shi wannan dattijo Buhari, a kore shi. Ya koma Daura, ya koma gidan uban shi, ya koma wurin ya zauna, ya kula da shanukan nashi. Saboda gaskiya bai gane meye ne shugabanci ba, bai gane ba. In ka duba, in ka zo a gari su Kano, su Maiduguri, su Zamfara, da gari wanda duk garin suna arewa nan, dukansu suna kuka, dukansu suna kuka sosai, suna kuka sosai a kan mutum ɗaya, a kan mutum ɗaya. Kuma mu bari mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya dacewa. Don Allah mu yi abin da ya kamata yanzu. Mu nima, in da shi ma yana so a yaki ne, to za mu doka yaƙin mu kai gidan nasa. Amma ba za mu kai yaƙin a ƙasar Najeriya ba. Saboda mu mun yi ƙoƙari, mu ne 'yan ƙasa. Shi Buharin bako ne, to bare sa a yi abu, a yaki a ƙasan namu ba. Na ce jama'a, da Allah da Annabi, duk ku masu sauraren mu, da Allah da Annabi ku tashi. Mu bari magana magana kawai, mu yi abin da ya kamata, mu yi aiki, mu fita a dakunanmu, a yi zanga-zanga, a nuna ma duniya, eh, ba ma so wannan ba. Saboda na riga na san zai yi wani abu a kan siyasa, a kan kuri'a wannan jefa. Amma za mu nuna mishi, za mu nuna mishi, ranar jefa kuri'a duka mu don mu zauna wurin muna kula da zaben namu. Don mu zauna wurin mu kula da zaben namu. Saboda mun san wanda ya kamata mu zabe shi. Akwai mutane matasa manya a arewan namu yanzu wanda ya kamata su ne a ce da Allah da Annabi ku zo ku taimake mu, ku zo ku yi shugabanci na kasan namu. Saboda gaskiya shi wannan ya fi Buhari yanzu, ya riga ya fi Buhari. Mulkin ya fi Buhari. Da Allah da Annabi duk ku masu ce sai Baba, da Allah ya isa haka, saboda kuma kun san gaskiya. Abin kunya ne kun san gaskiya abin tana faru a wannan kasan namu. Da gobe da ku sake kuna buɗe baki kuna ce sai Baba. Sai Baba na mene? Ya yi mene? Duka malami wanda suna kasan namu yanzu sun ki shi. Sun ki shi a kan abin da ya yi. Saboda sun san lallai maganan shi ya damu da mutanen nasu ne, mutanen Ba Plateau. In ya damu da duk Najeriya, wallahi ba za a samu. To har ma mu 'yan arewan ya manta da mu gaba ɗaya. Ya manta da mu gaba ɗaya, mu 'yan arewan. To mene ya kamata mu yi yanzu? Abin da ya kamata mu yi shine abu ɗaya. Abu ɗayan shine a yi zanga-zanga. Saboda yanzu yana da sojoji, ya riga ya samu sojoji da polisawa suna bayan shi. Mu ba mu da sojoji ba, ba mu da polisawa ba. Amma za mu nuna mishi mu sun ƙasa, mu sun ƙasa ne. Mu ne ainihin mu sun ƙasan. To ya yi kamata a yi abin da ya yi kamata yanzu, mu tashi mu yi zanga-zanga ko ta ina a Najeriya gaba ɗaya, a cikin wannan ƙasar arewa, mu yi zanga-zanga wanda ya sa duk duniya sun ji, za su ce, eh, yauwa, mutanen nan sun san abin da ya kamata. Ga shi wannan ƙaramin yaro Macron, wato shugaban na ƙasan Faransa, ya zo Najeriya, mun ji maganan shi. Ya ce wai su ba za su iya komi a kan abu yana dame mu a ƙasan namu ba. A kan mutane masu kawo rashin kwanciyar hankali.
Ya ce wai mutanen Afirka, wato mutanen Afirka da Najeriya su ne ya kamata su gyara garin nasu. Ka gane ko? Ya yi wannan magana, abun ya zo ya zama mu abun kunya. Shi fa yaro ƙarami ne, an jan kira shi don ya taimake mu. Yaro ƙarami fa. Gobe za mu ce ba ruwanmu da su ba. Haba da Allah da Annabi. Mu fa muna ruɗe kanmu ne fa. Wallahi mu muna ruɗe kanmu ne. Ya yi kamata mu tashi da ƙarfinmu da gwargwadonmu yanzu mu yi abin da ya kamata. In ba haka ba, wallahi tallahi gobe bara mu samu zarafin shan ruwa ma ba, wallahi ballanta ce na abinci. Ina kukan nan saboda abu ɗaya ne. Ina kukan shi ne saboda na san dukanmu 'yan Arewa, ainihin mu sun kasa ne ba fa Plateau ba. Amma mun riga mun ɗauka saboda Musulmi, mun ce Fulani 'yan uwanmu ne. To yanzu mene na faru? Mene na faru yanzu? Akwai wani Hausawa a Miyetti Allah? Ba wani a wurin. Amma akwai su a Arewan namu, Arewa Youth, akwai su a wurin. To na ce, da Allah da Annabi, na yi magana, na yi magana, magana ma har kamar yin kuka. Don mutanenmu su ji abin na faɗa. Da Allah da Annabi, kamar shi Malam Isa da Malam Abubakar, abu da sun faɗa sakaran jiya a rediyo, ni na ji, ban zo ba, amma na sa ido a rediyo, na ji maganar nasu, kuma maganar nasu duk gaskiya ne. Su yi magana a kan duk tashi hankali wanda an samu a ƙasan Arewa. Kuma dukkan Buhari bai yi magana ba. Ya nuna wato shi ya san abin da ya faru. To ni ina ce da Allah da Annabi jama'a a yi ƙoƙari a tashi yanzu. A tashi. In ka gan mutane suna magana, kai ma ka yi magana, ka ihu, ka yi ihu don a ji ka. Don Allah da Annabi. Jama'a, na ce sunana Mamman Idris, zan bari magana aka tukuna, amma insha Allahu dan sake zo in sake yi magana saboda ina so duk mutanenmu su tashi. Shi ne niyyana. A cikin wannan rediyo muna so don mutane su gane ainihin gaskiya abu da tana faruwa a ƙasar namu na Arewa da ƙasar namu na Najeriya. To na ce jama'a, salamu alaikum, da Allah, Allah taimake mu, kuma Allah cece mu don mu fita a wannan shugabanci na kunya da shugabanci na mutuwa. Na ce salamu alaikum jama'a.
Ya Allah, ka rikirkita shi, ka sa lassa a cikin jikin shi. Ka hana mushi jin daɗin abinci, ka sanya Yahudu su hantare shi. Da ya hau jirgi za shi yawo, jirgin ya yi bombing ya kar shi. Haɗa shi faɗa fa da ji gani.
Kuma ku tashi a tsaye, wallahi mu waɗannan Fulani, ku tuna da wani karin magana da ake cewa, sabo da kaza ba ta hana yanka. Wannan magana yana nunawa cewa bayi ba su da komi. Tun da Fulani sun mai da Hausawa bayi, suna iya su yanka su ko da yaushe da suka ga dama. Ku tuna, ana ce namu ne, wallahi gaya muku akwai masu shi. Namu a Arewa ƙarya ne, Fulani ba su da gaskiya. Me ya sa Fulani sun mai da Hausawa sun ka zama rago? Nuna muku hanyar da sun ka bi, sun mai da ku bayi. Na ɗaya, Sun ɗauko addini, addini abu mai wuya ne. In an shiga cikin addini za ka ce Allah ya ce, Allah ya ce. Ba mu da tunanin kwakwalwar kanmu. Yaya mutum zai ɗauko wahala wanda ya fi kanshi amma kanshi? Ka ba ka da abin da za ka samu naira 100 a wata ko a shekara ma, amma kana da mata guda hudu. Saboda Allah, aure dole ne? Ka samu wannan mata guda hudu, ka samu 'ya'ya ko 40 ko 50, ba za su je makaranta ba, ba za su ci abinci mai lafiya ba. Kai karan kanka ba ka da hutu. Kamin gari ya waye ka riga ka tashi ka je nema, abin da ka samu a ranar da su za a ci iyali. Ku duba wani abu, ku faɗa ma kanmu gaskiya mana. Ko ina a arewa akwai masu sai da shayi da indomie. A gida ka ajiye ma matanka buhu shinkafa, akan buhun masara. Ka tashi da safe ka ba su ko 100 ko 200 a yi cefane. Sai ka je nema ka dawo, sai ka shiga gidan mai shayi, a yi ma, a fasa ma kwai, a hada ma shayi ka sha, a yi ma indomie ka ci. In ka kai gida an fi da wannan tuwo da aka yi, ba za ka iya ka ci shi ba. Sai a ce, "Ina yara, ku zo ku ɗauka." Abin kunya ne, ku yi tunani mana. Mun san Hausawa tun da su ba rago ba ne, suna da aikin hannu. Akwai masu saka, akwai makere, akwai kowane iri aiki. Kun taɓa ganin Fulani ina tuka tirela? Ko kun taɓa ganin Fulani ina welder? Ko ina doctor? Babu, amma akwai Hausawa, amma sun maida ku, in dare ya yi, kuna kan matanku ko da yaushe. In gari ya waye kuma, ka je nema abin da za a ci. Mun yi hankali ba? To yanzu sun sani cewa in ba ka da shi, ba ka da kuɗi a hannu, duk abin da aka ce ka yi sai ka yi. Wayo suka shigo cikin arewa, sun mai da mutane Hausawa, sun mai da su bayinsu. In kuka ce ba haka ba, ku gaya min gwamna ɗaya wanda yana can arewa wanda za a ce Bahaushe ne. Ku gaya min minista wanda yana Abuja wanda in an dubiya za a gani wannan Bahaushe ne. Babu shi. Ku nuna min cikin duk sarakuna arewa, aka ce da su emir, akwai wani ɗan Bahaushe yana kan mulki? Ku duba duk hakimi, babu. A can arewa ba wanda zai fita ya ce wannan fili na shi ne, na kakanninsa ne. A'a, duk fili yana hannun Fulani. Matasa sun tashi sai a je ga wuta nan ina zuwa, ga wuta nan ina zuwa. Mutuwa, akwai abin da Hausawa suka ce mutuwan kasko. Kun san in tukunya na kasa ya faɗi a kasa, shi ne ake nufi da mutuwan kasko, saboda zai fasa waras, ba zai yi wani amfani ba. Ku tashi fa tsaye, na gaya muku, ga wuta nan zuwa. To, a wannan ƙasar Najeriya, kowane shekara sai an yi budget. Kowane shekara muna zuwa ƙasar waje mu karɓi bashi kuɗi. Kullum har yau. Su nuna mamu aikin da suka yi da shi, bari in gaya muku abin da ya faru. Da kuɗin nan suna siyan makami suna tarawa. Da kuɗin nan suna ba cin hanci duk ƙasan Turawa, duk wanda ya zo aiki a nan ƙasar Najeriya daga Turai, in ya zo sai an ba shi miliyan 1 na dola. Duk abin da ake yi, In a gidan tambaye shi cewa me yake faru, zai ce ba komai. Arewa yaya take? Sai Baba, sai Baba. Kun ga irinsa. Saboda haka ina gaya muku fa, ku tashi fa tsaye, ku tashi fa tsaye. A gaskiya na gaya muku, na ce muku. Thank you. All hail Biafra.
Na gode, na gode, Malam Udoma. Amma kafin ka tafi, ina son tambaye ka wani abu ne. A shekara 5 yanzu Buhari ya ta yi mulki. Menene za ka iya fada mana duniya wannan abun ne, abun da amfanin da aka samu a mulkinsa, ko a arewa ko a kudu? Da Allah, kafin ka tafi, ina so ka amsa mana wannan magana. Ban san ko ka
Ni abu, ka san amsan da zan baka? Hausawa suna ce jiki zai gaya maka. Dukkan mu a kasan nan, ai jikinmu ya gaya mamu ai. Kana harka, ba ka da riba, ba wuta, ba hanya, ba aiki, ba makaranta, ba magani, ba ruwan sha. To me za su ce su yi? Jikinmu zafi ya kama kowa, kowa yana jin zafi. Kowane mutum a nan kasan, kai, namomi ma wanda suna cikin daji suna jin zafi da mutum wanda suna gida. Suna iya zuwa. Ya doki Hamid Ali, soja ne, colonel, ya sa shi ya zama shugaban custom. Saboda ya zauna wajen makami ya shigo sai su doka su je wajen da suna ɓoyewa. 'Yan sanda, IG, ba Fulani ba, in ka kai kara za su yi wani abu ne, za su ce maka to mun ji, mun ji, mun ji, shi kenan. Mutum nawa aka kashe a Plateau, mutum nawa aka kashe a Benue, mutum nawa aka kashe a Katsina, mutum nawa aka kashe a Maiduguri, a Yobe? Amma har yau ba a kama mutum ɗaya. In sojoji kuma sun ka kama wannan Boko Haram, ba sai kai su suke yi ba. Bari in gaya muku, ainihin Boko Haram su ne herdsmen, su ne Miyetti Allah, su ne gunmen. Ainihin abin da aka yi a Borno, a Yobe, training ne suka ba su, har ma Boko Haram zai tafi da bindiga zo bariki na soja, ci uban soja. Sun zo training, kuma yanzu suna fito daga can, har ma waɗansu su an sa su a soja. To kuna gani Boko Haram kuma yana cikin soja fa. Zafi za mu ji, jikinmu ne zai gaya mamu ba mu tashi a tsaye ba. Wallahi dukkan mu sai mun mutu gaba ɗaya. Shi ne yasa na ce ma Hausawa cewa na ɗaya akwai abin da ake ce mutuwan kasko. In tukunya na kasa ya faɗi a kasa, shi kenan bai da amfani kuma. To ka nuna min kai ne da kai min wannan tambaya, me ka gani? Me ka ji tun da baka nan kasan ma? Amma kana da kunne, ka ji me? Sai yunwa. To in ba yunwa ba, in ba rashin kuɗi ba, aka ce wani ciwo ya tashi, ka shiga gida, kada ka fita waje, ba baka abinci ba, ba baka ruwa ba, ka shiga. Saboda baka da wani abin da zaka yi. Suna gwada cewa su gani ko muna da hankali, amma ba mu da hankali. Wallahi sai an yi zanga-zanga ko ta ina a Najeriya. In ba haka ba, mutuwa za mu yi. Assalamu alaikum.
Na gode maka sosai, Malam Udoma, na gode maka sosai da maganan da ka yi. Idan suna da kunniya, su ji magana da ka fito musu. Ban san ko kana da wani abu da kana so ka kara kuma.
A'a, lokacin ka shiga Turanci zan yi magana.
To, na gode maka sosai. Jama'a, assalamu alaikum. Za mu ci gaba da wani maganan da muka ji kuma. Idan wannan magana ana fada, ana fada domin kai Ana fada domin kai ka ji gaskiya kuma ka koyan gaskiya. Menene ka samu a mulkin Buhari shekara 5 da ya shigo? Ka gaya mana duniya, ka fada duniya su ji. Wannan kaza kaza, ai shi ne muka samu a shekara 5 wanda Buhari ya yi mulki. Amma ka rasa biziznillahi, lokacin da Goodluck yake mulkinsa, almajiri, duk almajirin da suke a Arewa sun ci daɗi, sun san suna Najeriya, sun ci daɗin kuɗin mai na Najeriya. Amma kai yanzu ka gaya mana, amsa din babu. Amsa din babu, amma ga kuma zaka zauna wajen kana ta sai baba, sai Arewa, sai kaza. Bara ka fito ka yi maganan gaskiya inda ɓangaren inda abu zai tabbatar ya yi maka kyau, ba wai ya yi wani ɓarawo wanda zai fito ya bari kansa a kan shi yana yi maka mulki. Waɗansu mu ba sa gane. Gari duniya ya riga ya waye, gari ya riga ya waye. Yanzu ba ma zauna a wannan duniya na da. Duniya ya riga ya waye. Ka duba abin da yake faru America yanzu. Zaka iya yi irin wannan abun a Arewa? Idan baka so gwamnati, ka tashi ka shigo gari a yi zanga-zanga, tabbatar a san abin da za a yi wannan gwamnati idan baka son sa. Shi ne hikiman da muke magana, shi ne ilimi wanda muke magana. Ba wai mutum mai zo yana yaudare ka akan abin da bai kamata ba, akan addini, akan kabilanci, akan waɗansu, saboda kai da kanka ka mayar da kanka wawaye ne. Bari mu ci gaba da maganarmu.
Ka firgita ɗan iska ƙaza, shege, a'a ƙazami, shege ni. Shi Baba Buhari mahaukaci ne, baki na da bai faɗa ba.
Dan banza Janaral Buhari.
Mahaukata fa suna challenging dan hauka ta su bata kai ba.
Kai ne wutsoko kazami.
Dan shi ke ta faɗa da kowa har Allah ma bai bari ba.
Banza Janaral Buhari.
Domin ya yi kisa a Zazzau ya noke mu uku ƙazami.
Dan banza Janaral Buhari, kare ne wutsoko kazami.
Iri ku ban manta da kai ba, ɗan asali na taɓin taɓaɓɓa.
Dan banza Janaral Buhari.
Dan ka sha taɓuwa a
Salamu alaikum jama'a masu sauraron gaisuwa daga wannan tashan rediyo a Lafiyar Nasarawa Tudun Kauri. Ni Abubakar Abubakar. Na gode don sauraron shirin a kan wannan rediyo na gaskiya. Kuma ina kira kowa da kowa don sauraron wannan rediyo a kowane lokaci na 7 na yamma zuwa 8 na yamma. Jama'a, na zo tare da wata magana a yau saboda Najeriya gobe. Ina damuwa da Najeriya gobe saboda abin da yake faruwa. Najeriya na shekara 1960 ba Najeriya ba na yau. Kashe a nan, kashe a can. A yau Najeriya muna gan yakin addini, yakin siyasa, shugabanci mara kyau. To kwanaki muna ji makiyaya da masu noma suna yaki. Mun ji muryansu, mun ji labarin a Taraba, mun ji labarin a Benue, mun ji labarin a Plateau State. Muna gan cewa abin da yake faruwa a garin nan Najeriya ta rasa. Kuma saboda abun yana ba mu damuwa kuma yana ba mu wani bambanci tsakaninmu A cikin wannan Najeriya. Saboda haka jama'a, na so tare da wannan magana kowa ya gane kuma kowa ya ji, ya sani abin da yake faruwa a wannan gari Najeriya. Kar ku manta ba, sunana Abubakar. To, a cikin wannan rediyo yau, ina zuwa muku da wani magana saboda Najeriya gobe. To, kun tabbata cewa mu 'yan Najeriya, mu ne muna jefa ma masu zama shugaban kasa kuri'a a wannan gari Najeriya. Masu jefa musu kuri'a ba bako ba ne. Ni da ku masu sauraron wannan labari, wannan maganan gaskiya a cikin wannan gidan rediyo, mu ne muna jefa musu kuri'a. To, ga abin da yake faruwa a cikin wannan Najeriya yau, ga damuwan da ya jefe mu, kuma shugabanci na garin nan Najeriya ba su yi magana, ba su komi su gan inda za su yi ko a yi shawara a san abin da za a yi saboda gobe. To, wato, abun duka da yake faruwan nan, ban gan Najeriya zai kara gaba a wannan shekarar da yake zuwa. Abun da yake bani damuwa kuma abun da yake ci mun tuwo a kwarya. To, waye ne za mu goya bayan shi? Waye ne za mu bi a baya? A cikin wannan Najeriya, mun riga mun samu Inyamuri kaman shugaban kasa. Duk lokaci shi arnan ya ci uban mutane. Mutane sun mutu, ba su kula da jama'a ba. To, lokacin shi arewan, shi dan arnan, lokacin shi ya wuce. To, dan Yarobawa ya riga ya hau kaman shugaban kasa. Abun da yana faruwan nan ya faru lokacinsa. To gashi muna kan wannan wanda mun kira shi, shi dan uwanmu, shi dan arewa, ko shi dan Fulatani, shi dan musulmi, shi kaman mu. Gashi yana mulki, gashi shugaban kasa, abun da yake faruwa ya fi abun da yana faruwa da akan abun da ina gan yake faruwa yau. Damuwan da muna da shi shine abun da yake faruwa inda Hausawa suke ce cin hanci da shawara, ko cin hanci da rasawa. To, abun da nake gan da gwamnati, abun da nake gan da wannan shugabanci na garin nan Najeriya. Saboda haka na zo muku da magana kuma mu san cewa da wannan abun da yake faruwa a Najeriya, kashe-kashen da yake faruwa a Najeriya, ina gan jama'a ba za su fita su jefa ma kowa kuri'a ba, ko PDP ko APC, ko wanda ya fita ya ce shi zai zama shugaban kasa na garin nan Najeriya. Ban tabbata cewa wanda yana da ilimi, wanda yana da littafi, Wanda ya san abubuwan da yake faruwa, kuma wanda yake gan wanda shi ba makaho ba, wanda shi ba mai mara ji ba, kana ji komi, ana gan komi abin da yake faruwa. To a shekaran da yake zuwa nan, zaka niya cewa irin mutumin nan zai fita ko su za su fita su jefa ma kowane shege kuri'a. To wannan abun ne sun rasa, su dukansu masu siyasa ba su gane ba. Kuna je, kuna shiga cikin mutane, kuna lallabe su su fita lokacin jefa kuri'a, su jefa kuri'a. In sun gama jefa kuri'a, sai ku, in kun shiga a mulki, ku zama shugaban kasa, ku zama wannan, ku zama kaza, ku zama kaza. To, zo ku manta wanda kun na lallaba lokacin da kuna so a jefa muku kuri'a. Za ku manta su, za ku mashe da su, za ku gan su kamar su yan shanu ko yan akuya. To, in ana so kuma, in ana so kusan lokacin jefa kuri'a, za ku gan za su fara tafiya daga gari zuwa gari, daga kauye zuwa kauye. Ana cuce mutane, ana lallabe su kuma su fito, su fita, su jefa kuri'a. To, gashi kashe-kashen da suna kashe nan, tambayan da nake so ma Buhari, to mutanen da ka kashe nan, in ba kashe su ba, baka niya cewa za su fita su jefa ma kuri'a ba? Baka san cewa inda an kashe su nan, in an kashe mu duka, in an bar masu kashe wannan su kashe mu duka, to wane ne zai jefa ma kuri'a? Masu siyasan ina tambaye su dukansu. To, in suna bari a maganin da ya yi kamata a yi a House of Assembly, a ba yi maganin ba, suna tara kuɗi, suna je muna da kuɗi, suna sata mu, suna komi da komi, ba su kula da jama'a ba. To tambayin da nake yi, in an kashe mu duka, to waye ne zai jefa musu kuri'a a shekaran da yake zuwa nan? Kun gan dalili abin da na ce shekaran da yake zuwa nan kowa ya riga ya buɗe ido, kuma ya yi kamata kowa ya saurara abin da yake faruwa da mu a cikin wannan Najeriya, saboda mu ba ma magana. Amma abin da ya sa kenan mun taru mu yan Arewa, mu buɗe wannan tashan rediyo Gidan Gaskiya, wurin da kowa zai gane abin da yake faruwa a Najeriya, kuma kowa ya tashi ya san cewa sun riga sun ɓata da mu, sun riga sun lalata mu, sun riga sun ɓata mana suna. Mu yan Arewa kowa na gan mu kamar mu ne masu kashe-kashen, kamar mu ne muna goyon bayan masu kashe-kashen, ko yan uwanmu ne masu kashe-kashen. Saboda gashi Buhari da kowa na gan kamar yan Arewa, saboda mutane yan Najeriya ba su san bambanci tsakanin Fulatani da Arewa. To suna gan mu duka kamar mu dukan mu Arewa ne. To shi ma bai kula da wannan abun ba, ya rufa mana asiri. Amma yana kara gaba, yana goyon bayan masu kashe-kashe, suna kashe, suna kashe kowa. Sun je Taraba su kashe masu mutane Taraba, su je Plateau su kashe mutane Plateau, su je kasan Inyamurai su kashe mutane kasan Inyamurai. To waye ne za su rasa su kashe? Wallahi tsakanina da Allah ina faɗa ma kowa gaskiya. Kama kanka, wallahi bari ka iya ka ce wannan kanka ba, in sun samu kanka bara yin ka ba. Saboda dukansu, niyansu, abun da yake zuciyansu, abun da yake ba su zafinsu, zafin zuciyansu, suna niyya su kashe ko abun da sun gan su kashe. In suna gan kana maganan gaskiya, ba su kula ko ma ka babansu ba, ba su kula ko ka ɗan'uwansu ba, ba su kula ko ka shi ka dan musulmi ne, za a kashe ka. To ga abin da yake faruwa a Borno, ba 'yan arewa ba ne, ana kashe su, ana mai da su kaman ba su ba mutane ba. To menene gwamnati sun yi? Ba su yi komi ba har yanzu. To gashi lokacin jefa kuri'a yana zuwa, gashi Buhari yana je kauye, daga kauye zuwa kauye, daga state zuwa state. Saboda me? Saboda suna so mutane su fita, su fita da yawansu su jefa musu kuri'a. Amma mutanen, in kun zama kamar shi shugaban kasa, ko in an jefa muku kuri'a, ku shiga kamar shugaban kasa, ku shiga a wani position, ku bari ku tunani ku san cewa jama'a ne sun saka ku a cikin kujeran. Kuna manta komi. To gashi lokacin siyasa yana zuwa. Kowane muciyanci, kowane shege, gashi suna tafiya daga wannan kauye shiga wannan kauye. Amma a cikin wannan rediyo na gaskiya, muna fada ma kowa ya tashi. Muna maganan nan kowa ya san cewa 'yan arewa lokacin ya zo, kowa ya gane cewa wannan abun da yake faruwa a Najeriya, Najeriya ya riga ta dare. Najeriya ya riga ya fasa. In kuna tamani cewa a shekaran da yake zuwa akwai wani siyasa, karya ne, saboda mutane sun riga sun koya wayonku. Dukanku masu siyasa, wayonku duka jama'a sun riga sun koya. Lokacin siyasa za ku shiga ku lallaba su, su zo su jefa muku kuri'a. Amma in an gama jefa kuri'a, ku 'yan siyasa in kun shiga a saman mulki, za ku manta kowa. Gashi jama'a sun riga sun gane. Kuma ina gaya muku, ina rantsa muku da girman Allah, ba wanda yana da ilimi, wanda yana gani abin da yake faruwa a Najeriya, ya fita shekaran da yake zuwa nan ya jefa ma ko 'yan bura uba ko dan shege kuri'a. Wallahi kowa ya buɗe ido. Saboda haka 'yan arewa ku san wannan abun. In ba ku gane ba, mu muna karanta takarda, muna karanta newspaper, muna ji labarin wanda yake faruwa a gari. To kwanaki nan mun ji cewa 'yan masu Inyamurai sun taru, sun fara taruwa cewa to komi abun Najeriya da suke yi ko za su yi sun rasa. Wannan ya tuna mun abin da ya faru a shekarar 1966. Mu ne 'yan arewa mun tashi saboda abin da yake faruwa, mun ce a raba. Mun yi zanga-zanga shekarar 1966, mun ce a raba, a raba, a raba, kowa ya je, kowa ya koma gidansa, kowa ya koma gidansa. To kuma yau mun tashi muna ce a raba, saboda an riga an raba. Gashi Inyamurai suna koma gidansu. Kuma mu 'yan arewa daga yau kuma daga yanzu, wanda suke saurara, wanda suna sauraron gidan rediyo Gidan Gaskiya, bari ka zama a gidanka wani ya fita daga gidan shi ya zo ya gaya ma abin da suka yi a gidanka. Wannan abun baya faru ba. Wannan abun bai dace ba. Saboda haka jama'a, kuna ji muryan Abubakar daga Tudun Kauri, Lafiya, Nasarawa. Kuma ina tabbata cewa Za ku dinga sauraron wannan gidan rediyo kullum, ku san gaskiya abin da yake faruwa a cikin wannan gari Najeriya. Jama'a, shekaran da yana zuwa nan, shekara 2019, ban gan Najeriya zai tsaya ba, saboda mutane sun rasa, sun gaji da cuce-cuce da suke yi. Masu siyasa sun riga sun cuce mu da yawa, kuma mun ce mun riga mun bude ido. Salamu alaikum jama'a, za mu sadu wata rana. Kar ku manta sunana ba, Malam Abubakar. Salamu alaikum.
Sannan gane hawa ga moto tuƙin yake, in ko duk kai ka gan shi sai ka ce wani mai arziki ne, yaya ka san cikin zuciyarsa? Bil adam mai wuyan gane hali. Kakan taran wanga ai bai da ahu babu ne.
To jama'a, kuna jin labarinmu, kuna jin maganarmu inda muka fada. Yanzu tambaya ne ana tambaye ka, mai jin magana dina, mene amfani da ka samu, mene amfanin mulkin Buhari tun shekara 5 da yake mulki Arewa? Ku ne ana yin wannan tambaya. Zaka iya ka fito ga kaza kaza da aka samu. In ba project wanda Goodluck shi ya fara, Goodluck ne ya fara project din kamar na railway station. Idan ba shi ba ne, ka fito ka gaya mana abin da amfanin da ka samu. Wani abu da zaka ce ko hanyar ne da aka gyara tabbatar ya yi kyau, da wai aka gyara, aka gyara, aka bari wani ɓangala, ka fito ka gaya mana a mulkin Buhari. Amma ka zauna a wajen ana ta yi magana, kowa ya tashi, kowa ya tashi, kowa ya tashi a yi zanga-zanga, amma waninsu ba sa ji. To ka zauna kuma ga kashe-kashen da ike ci gaba, ana ta kashe, ana ta kashe. Duk wanda suke kashin ai Boko Haram ne, za a juya sunansu. In ba gaya maka wai herdsmen ne, za a gaya maka wai bandit ne, za a gaya maka wai gunmen ne, haka za a juya sunansu. Amma Boko Haram ne ana ta shigo muku a cikin gari suna kashe ku. Ga wanda ya faru a Katsina kwanakin baya, ga wanda ya faru a Sokoto, ga Maiduguri, ko ina ne. Wannan arewa, mutanen Arewa ne, kuma ku musulmi ne. To ya musulmi zai tashi je kashe musulmi? Mai herdsmen din shi ba musulmi ba ne, kai kuma musulmi ya zo yana kashe ka. Irin wannan injustice ne, mara gaskiya ne, shi ya sa muna wannan magana. Ka tashi ka tabbatar a yi abin da ya kamata ka yi. Kuma idan baka tashi ba ka yi haka, wannan abin zai ci gaba da kanka. Wallahi, wallahi tallahi ana gaya maka, wannan kasan da kana ganin Najeriya ba zai taɓa yi kyau ba, saboda irin nufi wanda Fulani suke da ci a cikinsu, kuma suna son milikin. Wallahi kudu ba za su yida ba. Kuma idan ana kan wannan abin, fada kawai za a ci gaba da shi, kuma mai wa fadan zai dawo a kanka, kamar inda yake dawo a Arewa yanzu. Ku za ku dinga kashe kanku, gaskiya za mu fada muku wallahi. Saboda idan abin ya fara ɓangala kanmu, zai zama yaki kenan. Kuma inda aka gani Najeriya, haka ne za a bar sa, saboda ba wanda zai bari kansa a cuce sa, zai bari a cuce kansa a kan wannan shekara yanzu, a kan wannan duniya wanda muke da shi, idon kowa ya bude, ba zai yiwu ba. Ko ka siya manyan mu ko waɗansu manyan mutane, ba ka siya mutanen su, saboda yanzu ido gari ya waye, ido ya bude. Amma mamakin da nike ji, ya kuma a Arewa har yanzu ana ta yaudare ku, a za tara ku a wani guri a ce ku kuje, kuje. Ka tambaye shi, in je yi me, me na amfanin da zan samu? Idan ya ce saboda Allah, ka ce karya ne, shi ya fi ya je kafin ya tura ka. Irin wannan abun ne ya kamata kowa ya gane. Kuma shi ne za mu dinga fito kowane lokaci, kowane lokaci za mu fito mu yi wannan magana, saboda mu bakin fata, magana da kyar magana shiga kunnenmu, da kyar magana shiga kunnenmu, ba haka ba? To jama'a, a nan yanzu za mu ci gaba da Turanci kadan.
Kuma idan kana da magana da zaka yi, zaka iya kira mu. Wannan magana kuma yana zuwa maka a Radio Biafra na Hausa Service na biyu. Mai taimako mai gidanmu, sunan shi Mazi Uche Mefor, mai gidanmu kuma duniya ya san shi, sunan shi Mazi Nnamdi Kanu. Mazi Nnamdi Kanu shine Ohamadike, shine shugaban kasan mutanen Biafra gaba daya, kuma shine director na Radio Biafra da television dinsa. Kuma wannan magana ike zuwa maka daga guna, sunana Nwa Chineke. Jama'a, bari mu je sha ruwa mu dawo, saboda mu ba Jubril S Sudani wanda idan yana magana bare sha ruwa ba, saboda ba shi bane a wajen.
So many promises, empty, empty promises, plenty injustice. Wey certificate? Dem go find money, dem go thief the money. If you join their party, you go be their party. Dem dey fight corruption, na dem corrupt you. Hey. Oya, oya, oya.
Pack and go.
Oya Buhari, pack and go.
Pack and go.
Buhari, pack and go.
Pack and go.
We don tire for this your change, oh.
Pack and go.
You wan kill us again and again, oh.
Pack and go.
Our mumu don do.
Waka.
Our eye don shine.
Waka.
Lie lie government waka.
Waka.
Wuru wuru government waka.
Waka.
Make you waka, oh.
Waka.
Make you waka, oh.
Waka.
Waka, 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 waka.
Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. This is Radio Biafra Hausa Service 2 coming to you from the platform of Radio Biafra London. It's a summary of what we have been discussing in English, in Hausa, and with my counterpart here, we will look into it as well. Our line will be open later on, and you can call in and make your contribution regarding what is happening in the Zoological Republic and how we are going to restore Biafra. That is why we are here. We don't have any other option if not for total and absolute restoration of Biafra and the disintegration of Zoological Republic of Nigeria. And nothing will stop the restoration of Biafra as far as this generation is concerned. We must fight tooth and nail to make sure everything hidden must be exposed. Even scripture said it, that whatever is being hidden must be exposed. Today, I'm asking you a question, as I asked in Hausa language. For 5 years of Buhari government, what have you achieved? What have the government achieved? What have the country achieved? You will call in and tell us what you have achieved in this government. And why must you keep quiet and allow this government to continue? In fact, it's even better 4 or 5 years ago than today, since Buhari came in. Most especially those in the north, most of you criticized the government of Goodluck Jonathan when he was there. Almajiri for the first time to wear a good school uniform and go to school. Almajiri for the first time in his life to sit in a classroom and eat meal. That has never happened in Nigerian government school before, unless maybe when the colonial master were there, because all of us schooled in the zoo, even primary or secondary school. Such a thing have never happened, and Goodluck Jonathan tried his possible best to make sure that it was such a thing were returned back from the proceed of the oil he sold during his own time, because that is the only source of income to the zoo. This time now, what has the government of Buhari given to the public? What have you as an individual gained from this government since 5 years? And most of you will be there jumping up and down, "Sai Baba, sai Baba." Even the man we told you that is not alive, we don't know his whereabouts. But the foolishness of an African man will make you to continue to support a president that won't come out to address you if he is alive, as it been requested. A government that will not care, a government that will care more of cow than human being.
A government
For the health, welfare, maintenance, and protection of someone or something.
A government that doesn't care about you. A government that think of itself and his people. A government that prefer animal more than any other thing. That is the same government some of us are supporting. In the other hands, and I want to ask those of us from the eastern region, the Biafran, whether you agree or you did not agree, after the war, because we are just coming out of our 30th May celebration, and I want to bring it out. Where are the three R's that we are told about? The reconstruction, the rehabilitation, and the reintegration. Where is it within the East? Nothing. Nothing. And what are you doing as human being? What makes you a human being is when you see something that is not good, you react over it to make sure that that thing ends. Because if you allow it, it will continue to grow. Today, I am with Malam Isa with me here. Malam Isa, if you can hear me, I would like you to greet the world. Idan kana ji na, ka gaida mutane, Malam Isa. Malam Isa, kana ji na? Mazi Anen, are you with me? Are you there?
Yes, my brother, I'm here. Nwa Chineke.
I think their line went off. So these are the things we would like you to look into. These are the things we are asking everyone to have the understanding what is going on in the zoo. For 5 years of his administration, what have you gained? The answer is nothing. And why must such a government continue? Why will you be against those who are opposing what is happening? Only lie, from lie to lie, from lie to lie. And most of us are buying all this lie. Some of us, as an average black man, you believe that indeed something will turn around. It will never. The best thing is what we are doing now to support us, whether you are in the north or in the south or in the east or in the west. Because for the government to continue in that way, nothing. Now, nothing is working, and people are preparing your mind psychologically for 2023. Nigeria that is not good today, is it 2023 that it will be good? That is the level of the stupidity of an African man. And you will be believing it. Everybody will be blind now and waiting for 2023. And after 2023, they will project your mind again to 2027. That is how we have been moving and moving like fool. But we thank God that IPOB has come to expose every evil. Nothing will stand. The disintegration of the Zoological Republic of Nigeria is certain, and that is what an average man must think about. That is what an average man must be talking about. If you are not discussing it, if you are not talking about it, you don't know what you are saying. This is Radio Biafra Hausa Service. Let me go back to the line and see if my colleagues are here. Mazi Anen, are you there?
Yes, I'm here. I'm here. I'm here.
All right. Mazi, I don't know whether you are here, you understand what I was saying. I say, can you tell us what the country have enjoyed or gained for 5 years of Buhari administration? If there is any, you can see, apart from the railway station we had some time ago, but those projects were accomplishment of what Jonathan Goodluck started, of which everybody knows. Can somebody tell us what we can say, this is what this government were able to do for the past 5 years in the office? Mazi, you have the mic.
Yeah, thank you. Thank you, my brother. Well, fellow Biafrans, once again, this is Mazi Anene. I'm in Austin, Texas. And of course, you know, Nnewi province is my province, and that's in Biafra land. Well, Mazi, you know, if Buhari were here, if he was still alive in his heart, he will tell you, I mean, because he could be honest to himself, because only he hears himself and only he understands himself. But he is not here. He's gone. He's dead and gone. And thank God.
If he were here, he would gladly tell you that the first achievement he made was to move the Nigerian military headquarters to Maiduguri, to Borno State. I'm sure he can easily, you know, say that to himself and boast about it, because now he knows he meant nothing, because, you know, he just went to be closer to his fellow terrorists. So the second thing he would tell himself that he achieved will be that he purchased the Israeli Amos satellite that carried our signal, the Radio Biafra signal, and ejected us from there. And ejected us from there. So he will, you know, articulate to himself that those were marvelous achievements that he made. But of course, we know that it didn't stop the agitation for our freedom, because it's what we deserve. We're entitled to it. It's God-given. It's not owned by man. It's not a man-made product. It's not up to man to give it to anyone, because by the essence of our Creator, we are endowed with such rights. So much other than that, he will tell you he has mobilized, probably, you know, he will tell you that he fattened the pockets of all the terrorists and they gave them weapons with which they've killed a lot of Biafrans. He will tell you that he had liquidated Biafran men in the zoo military because he kept sending them to Maiduguri. So all these things will be the things to enlighten his
Buhari, waka. What are you changing? Are you Bureau de change? People are dying. Oya Buhari, pack and go. Buhari, pack and go. We don tire for this your change, oh. You wan kill us again and again, oh. Our mumu don do. Our eye don shine. Lie lie government waka. Wuru wuru government waka. Make you waka, oh.
This is Radio Biafra Hausa Service 2 coming to you from the platform of Radio Biafra London. I will reconnect back with our brother Mazi Anene, and I think the line went off. So our line will be open. You can call in and make your contribution with this number, +1 832 637 3499, +1 832 637 3499. There is one thing our people must remember. After the Civil War, we were told no victor, no vanquish. No victor, no vanquish. All those things were words to use to deceive us. Had it been our people understand the game they were planning to do as at that time, they would have rejected all those things. Because those words were what cooled down their mind, watered down their mind, that made them to grow or to move on with the zoo, that returned our people into stupidity till this time. No victor, no vanquish. We were given the 3R. But up till today, we cannot see such a thing. On the process, our leaders were corrupt. They are the one corrupting them. Because definitely they will not allow the good person to be elected or to be chosen by their people. They will only choose their own person that will be doing their bid for them. So these are the things we need to understand that is going on in the zoo. In as much as we have understand the game, the duty for you and I is to do what? To revolt against all those things. And one of it is what we are doing presently. The disintegration of the zoo. Whatever you know you can do or put it in place that the zoo will come to an end, that is what you're supposed to do. Many will come and fight you. They will not even agree with you. Yes, they won't agree with you because they don't understand. Some are ignorant and some are stupid. Those that knows what they are doing but will intentionally don't want that light to come, those ones are the wicked and the evil ones. You shouldn't continue with those ones. You shouldn't continue with those ones. But their attacks, their intention can never stop you from doing the needful thing. Because for light to come, you must fight darkness out. Look at the second Niger Bridge. Every year there will be budget for that particular project. Where do the money goes to? They will pocket it every year. If you go to the budget of the zoology, during the time of Obasanjo, he budgeted and keep on budgeting and promising for his 8 years in office, they will budget about it. Tell me one project that they have been executed within the eastern region since after the Civil War. Tell me one. Most of the thing you will discover that it been done by our own people. Rather, they will come out to cripple our own business. Is it good? Is it how we will continue? Are we going to be begging? Are we going to remain slave? The resources is coming from our side. We have the best intellectual. We're educated or to a certain level. We have the knowledge. We have the wisdom. No, no, no. All these things, this is the time we need to come out to apply it, to put it in place. Let it begin to work. Because when you have money, you don't spend your money, it doesn't make sense to you. You have money and you could not pay your rent. The landlord chase you out. You have money and you are hungry, you didn't eat food. You have money and you didn't, you know. So it will not work for you. I think I'm reconnecting with Mazi Anene. Mazi Anene, you are live on air. If you can hear me, you greet the world and continue from where you stop.
Yes, I can hear you. For some reason, I was ejected off the air, so I don't know what happened. My apologies, fellow Biafrans. Well, Mazi, I was just, you know, saying the few things that the administration, the rogue administration that was started by Buhari or with him, you know, how far they were going. And incidentally, you know, you also mentioned the Niger Bridge. You know, I went home recently and I took a picture of that bridge. And, you know, when you look at it, you see how low it is to the sea, telling you, showing you, because one thing our people just don't know, because we can't reason, is that when you build bridges over certain waters, you need to make it as high as possible, especially a bridge across Niger. It should be so high so that if you have development in your mind at all, at some point in the future, that you'll be able to at least have some, you know, a ship. And I'm not talking about a, you know, a huge tonnage, you know, surface vessel. That's not what I'm talking about. I'm talking about, you know, an average ship passing through that bridge. Everyone that has...
Mazi, are you there with me? What's wrong with your line today?
Can you hear me, Mazi?
Yeah, I can hear you. Continue.
Okay, because I don't know what's going on here. My signal is, you know, optimal, and I don't know what's going on with Skype because Microsoft lately, it hasn't been behaving, you know, with Biafran signals. So there's really no tangible something that the administration...
You were making a point. I want you to clear that point. You were making a point regarding the construction of a bridge across a river like the Niger, for the bridge to go high in case of a bigger project to come, because we need to understand some certain tricks they do play to us. Julius Berger, I think, was the one who handled that project. And I believe as advanced as they are, they're supposed to know this kind of thing. Or could it be conspiracy? You know that the issue of draining Onitsha's river to become a seaport had been there and all those things. And all these people has this idea. So definitely they can as well even give us something that will not help us to develop. I don't know whether you understand what I'm trying to explain.
Yes. You see, that bridge, all this nonsense about the Niger Bridge, remember it started during Shagari's administration. They actually floated some dredgers and started making some, you know, putting some structures in place to actually really dredge the river very deeply and build a port there. But then, of course, you know, Let me explain something here for people to understand what we're up against with foreign powers. Do you know that immediately that the foreign powers, and I have names, Britain being one of them, I'm going to keep quiet on the other ones. Immediately they rallied people as soon as they saw that, yes, that you know, it was actually going to be developed as a port. Do you know what the foreign powers did? Through their voices in Nigeria, they sent their, you know, angels to go sound alarm to transporters like Ekene Dilichukwu, like Izuchukwu, all the transporters, mostly Easterners, to object to building that seaport because it will take, you know, shipping and so on and so forth. And also because at the time, they were floating the idea of building an airport in Oba, which, if you remember, Abacha later took that on, and of course it fizzled. They rallied all the, you know, Biafran transporters and instigated to them that it would bankrupt them to oppose it. And secretly they opposed it. Mazi. People don't know the way what goes on in Africa. It's not just Nigeria.
Mazi, how can international seaport affect? I thought it was the Oba Airport. How can the seaport affect the internal, the national or the internal transportation, road transportation, transporters? How can it affect them if not game they are playing to our people?
Our detractors had better, their tongues are sweeter. They can convince anybody to even make them believe that they actually care about individual freedom and liberty and all this nonsense that you hear from them all the time. They can sell you hell and make it look so shiny, so glorious, but you don't know that they are destroying you from within. This goes on and on and on all over Africa. It happens regularly. It hasn't abated. But back to that bridge over Niger, I looked at it and I was like, why is it so low? How could it be so low that, and you cannot, I mean, to build something that goes over it wouldn't make sense. It'll be just for, you know, vehicles, you know, like land vehicles, because once you build the first one so low that nothing really passes under it. Even a ship the size of a corvette with a, you know, a mid-size mast cannot pass through it without hitting something. Not to mention if during rainy season, because during rainy season, the tide will be high. So it will be, I mean, only what you call flying boats will be able to go through it. And they always do this. That's not the only bridge where they did this. If you take a look at some bridges that all these foreign companies are building in our place, because we are so corrupt, those people know that we are corrupt, money change hands, and they build whatever nonsense, and we approve it. Now look at that so-called Julius Berger. You look at what they are building. Look at Abuja, the lousy roads that they are building. You see, in the, how do you say it? In the family of, or in a society where everybody is blind, one-eyed man is a king. So in Nigeria, Julius Berger is big, but they cannot even get a contract in Europe. Nobody even knows them. They are nowhere. They are nobody. But because we are black people, they are sucking money and remitting to Germany, fattening their bellies.
Mazi, still on the 3R. Let me ask you again. I'm coming, Mazi Anene. Still on the 3R. What is happening to Enugu International Airport? How many years will it take them to rehabilitate that airport so that we can land direct into our own soil without defiling ourselves in Abuja or in Lagos when we are coming home? Why? What is delaying our airport in Enugu? What is delaying from functioning?
They don't want it to function. That's just it. And we have no people fighting for us. We don't have not even a single voice, not a single head fighting for us. Okay? Now that airport has been just like, remember, it was a local airport, just a local airport until Jonathan came.
That's when it was upgraded to international airport. And even then, the Fulanis wouldn't let it be. They then made it to, in a way that if an Ethiopian airline comes in, because it was the only international airline that flies into Enugu, that before it would land in Enugu, it must first land through Kano. But this same Jonathan, that's why that man must never be forgiven. But that same Jonathan went to Dutse. Mazi, pull your map. Dutse is less than 200 kilometers from Kano International Airport. Jonathan went there and built yet another international airport in Dutse. The distance between these two international airports are, let's just say 300 kilometers. Let somebody go to the map right now and check it. But then in Biafra land, we cannot have a international airport. The one in Igweocha is, it's like someone's big cafeteria. It's like a cafeteria. It's not really an airport. And yet, when you say, "Look, I think I can do better on my own," there immediately money will come to buy tanks, buy guns, buy bullets from the sons and daughters of Ekwensu to attack us because we dare think that we can do better ourselves when everything is denied us. Yet we are the brace that feeds the entire animal kingdom. Now, back to this Niger Bridge again. Mazi, I was at home, I believe it was in 2000, before Obasanjo left, that, you know, great chimp, before he left office, on that head bridge, he was there. He came to Onitsha and said that the bridge was paid for. Anybody who remembers will remember this. He said he had already paid for the second Niger Bridge. Now, here we are, 2020. The construction is now one of the things that they are bragging about, and I'm not sure it's moving any longer. There's nothing, they have achieved nothing. So we shouldn't even be mentioning the 3 R's anymore. I'm sure Gowon will have an excuse because he will tell you, yeah, he wanted to do it, but he was overthrown by Murtala Muhammad. He would have an excuse. He would tell you that he intended to build a stairway from here to heaven. If it wasn't that he was overthrown. But of course, we know better. So we shouldn't even be mentioning that 3 R. It's been dead and gone. It was never effected.
All these things is to remind our people, to remind our people the game they are playing upon us. If most of us will have sense, have common sense, rethink back, despite the destruction that took place during the war, how the genocide, everything, finally they succeeded. They now came. This thing is just like a romantic word a man will be telling to a woman in the bed. You tell him, "No victor, no vanquish, 3R, this, that, you know, that kind of thing. Somebody you have destroyed completely, and you begin to tell him some certain sweet words. Our people buy this word so much, believing that maybe in 3 years' time, in 5 years' time, but they would have understand the handwriting on the wall as at that time. Well, I may not blame the people of that time so much. What of this present time? What of this present time? All these things that have been mentioned, none of them is functioning, none of them is working, none of them is they are ready to repair or to put in order. And we still call ourselves that you want that country to be. You are part of that country. For what reason? All these things is to remind our people what has happened, what is going on, and why you must not agree with anything that is coming out from there. No anything being promised, unless that thing fall from heaven. Unless you see a bridge fall from heaven, then you agree. But to promise you that indeed, that they are going to rebuild it, repair it, fix it, do this, do that, nobody that have common sense will agree with that, because it will never happen. So, Mazi, the reason is to let our people, to remind our people, refresh our memory, refresh our mind to understand the game they have been playing, and for us to reject and to be active And to return back to duty and support what we are doing and fight this battle once and for all and see how God will help us to finish the battle and finally live like human, you know, with all the whole games they are playing and whatever, we have seen it. We have seen it. So we will not relent and we will continue. So you have the mic,
Of course, we'll continue, but unfortunately, Mazi, the choir that we are playing to, they are far gone. All these characters will never change their minds. They've been bought and paid for. You see, I've said this before. What we are suffering now is our own weakness, the masses. Because if we had initially started tackling all these saboteurs, you know, you sabotage us once, we cut your hand. You sabotage again, we pull your eyes out. You know, before Okeke will again join Okafor to be a saboteur, he will remember the consequences of being one. You see, I so much believe that a criminal only repeats the crime he gets away with. But as long as he's committing crimes or killing people or doing all manner of evil things and getting away with them, that becomes appetizing to go and commit crime or to go and kill somebody or to go and subjugate somebody becomes normal. It becomes an appetizer for him. So what we should have been doing long time ago, and even now, see, as a matter of fact, us preaching this, almost always begging them, please change your mind and repent. And
Mazi, let take this call. Call on the line. Tell us your name and where you are calling from, if you can hear me.
Yes, I can hear you. This is Obidio Bieno. I'm calling you from Los Angeles. Nwa Chineke.
You are welcome. The man after our director's heart. I used to remember those words years back. You are welcome, sir.
I want to say hello to your co-host and Mazi Anene.
Anene Moghalu. Mazi Anene Moghalu is a good man. He's a good man.
That's right, yeah. I was calling because our people say when they bring, you know, when you raise a story that is so cool to a sick person, they will ask for their head to be raised up, you know. So I was listening and, you know, think that it's time for me to come in and participate and say a few things concerning what you guys are talking about.
Exactly. We are discussing 5 years in office for Buhari. What has the country achieved? Both the Almajiri, both his own people. And as well, the 3R that they use, no victor, no vanquish, that they used to silence the pain, you know, silence the pain of the civil war till today. Nothing. We would like to see one or two things that they have rehabilitated or reconciled or really whatever their 3R means. We would like you to tell us maybe one or two, if there is, that is existing now.
The achievement is cattle colony, you know?
Ruga, and Ruga.
The Ruga and everything. In 21st century, when other worlds have gone too far away. I mean, if we truly, really consider these people and sit down to think what these parasites, or what I call them virus, has caused in our lives, and then we don't have to even wait a minute to be there. See, these people have taken us back almost 500 years. Okay, because thinking about it, every year that we are under these individuals, consider that 5 years lost in development. I recall seeing our people talk about the way we write and everything and how far we have gone in terms of civilization. When you really things about the excavations in Igbo-Ukwu and the rest of other places. And you see how advanced our culture are going until we happen to meet with these individuals. All they brought us is Ruga, cattle everywhere, killing, nothing else. You're talking about the airport. We forgot the Calabar airport. That there should be at least one airport in Calabar, one airport in Port Harcourt, and one airport in Enugu. Okay, they recall when this Enugu was closed. Who do we see that come out? They send airplane to all these useless people. Iwuanyanwu, all of them, Nnia Nwodo, to go to Abuja to beg for money for the opening of Enugu Airport. And this is what bothers me. When Mazi Nnamdi Kanu talking and all these fools are talking, this is what bothers me. For all these years we've been in darkness, none of them questioned. But when Mazi Nnamdi Kanu says something, that's when they want to come out. You begin to wonder, where are all these elites and leaders of thought and the apex leadership? Where are they when these people placed us under darkness for all these years? Nothing is done with it. The roads are messed up. What are we going to talk about? Everything is just debilitated. I remember a few years ago when Mbakwe was the governor of Imo State, and that's a combination of Abia and the present Abia and Imo.
Indeed.
How he put everything together. Everywhere decent. Even Nwobodo, whom we thought that is so corrupt, the Enugu Expressway, he made sure is there. And so many other developments that they brought in. And since then, nothing. We keep going back. People are being prospective. What we're doing is retrogressive.
Mazi, if I will ask you, how many international airport do we have in the north? Do you remember?
My brother, I remember there's one in Kano. I remember there's one in Abuja. I know that Kaduna is the international airport. Mazi Anene just mentioned the one he talked about. There's one in Katsina. There's one, all the airports in the north.
Including Jigawa.
Considerably international airport.
Maiduguri.
Maiduguri is there, Jigawa is there, all of them, all their airport are international. It's only function. And this airport function only when there is Hajj, when they are going for Hajj. If not, where will you travel from Jigawa to? Where will you travel to from Maiduguri to? Who is going to Maiduguri?
Nobody.
That place is only desert. But they spend billions of naira to make that airport to be international in order to draw attention of the international into their own area to develop it. Still, development is running away from them. But the area that are giving them resources, the area that any, just even the only taxation they will make from that place, they refuse it, and our people keep mute. Our people keep mute. Continue.
And people have the guts. Whenever our leader says something, and an animal, ụmụ okpokpo amapụta, reconstruct, we want restructuring. All these years they are around. Nothing is done. And they have not questioned some of these things. Okay? We are pushed out of that contraption. Most of us are outside. When you come in Europe or you come to America, anywhere, any part of the world, you hear Nigerians, you thinking Biafrans. Rarely Yorubas.
who are outside that contraption suffering. These Almajiris don't go nowhere. They are there because they are okay. They are sharing and enjoying all their loot in that contraption, taking some to Arab world. And here we are suffering. Most of us are outside here. When it comes for us to go home again, they will channel us through Lagos.
Yes.
And begin to extort. And nobody says nothing about it. Okay?
And
so sometimes I don't even know how people make an argument concerning why do we need Biafra. I don't know how people make that argument. I don't know where human beings' common sense have gone. Here we are talking and educating our people and letting our people know of the need for us to separate from these animals. And what we get in return are all these fools, all these old folks who knows exactly what they're doing, betrayers. The other day I was listening to this man they call him Mbazulike, with a, what is it called? Chinese plastic molded ọfọ o ji n'aka wee na-asị asịwagba. He was blaming the death of over 5 million to a military coup d'etat. He was blaming those deaths on our people, that we were the ones that created the problem. He never thought about 1945 killing in Jos. He forgot about, obviously, he forgot about the 1953 killing in Kano. But all he knows is the military coup. And he was able to rationalize that or the killing up till tomorrow should be blamed on that coup. God forbid bad. And when you look at his body language, as if he's ready to go to war, blaming Ojukwu, who put down everything that his father worked for. And even the one he worked for.
Didn't even have a house for himself.
to defend No matter when you look at animals like
idiots,
you can't wait but to say, may God cause the day their great-grandfather was even brought to this earth. It's annoying. And these are the people who claim to be politicians, talking about the 3 R's. It's been 50 years now. Yesterday, I highlighted some of the reason I think these animals are behaving the way they are behaving. The white man knew that if there's any traumatic event, there's a need for rehabilitation. It happens here, my brother. If there's a school shooting, if there's any little thing that happens here, the counselors will move in. The rehabilitation, it's nothing but again to debrief people, talk about it, and open up a new chapter. In our situation, they say you can't talk about it. They say we can't even remember our people that died. They say we cannot mention Biafra.
No.
For all these years.
We cannot even mourn our dead.
Whom he gave that power to unlock the mystery that we are now remembering our people. And the reason that contraption must fall.
Definitely. That one is certain.
It's falling already. It's falling.
It's already down.
It's falling. Let's hear from Mazi Anene. It seems he has something. Do you have anything to chip in? Mazi Obidi, just hold on.
I mean, Mazi,
Regarding the international airport in the north, I don't know whether you were trying to say something then.
Oh yeah, I mean, they have so many airports all over the north, international airports. And we're not talking about small airports the size of Enugu. We are talking the Dutse Airport is a modern, modern airport that compares with any airport elsewhere in the Western world. From that Dutse to Kano International Airport, you know, Kano International Airport has been around for a very long time. It's less than 300 kilometers from Dutse to Kano. Now, from Dutse to, let's say, even from Dutse to Katsina, it's not that far. Remember, Katsina used to be a part of Kano State. Remember?
Yeah, before they were divided.
There's an international airport in Yola. There's one in Maiduguri. The north is scattered with international airports. From Kano to Kaduna, how many miles? But Kaduna has international airport. Now tell me, what businesses are, what is the need for those airports other than just for their Hajj? Their Hajj that is fueled by Biafra's money. That's what's been fueling Nigeria. Sometimes they will tell you, "Oh, we used to make a groundnut, this and that." I get news for you. We used to produce cocoa and a whole lot of other agricultural produce. Okay, we used to
And 99% of the money to build all this airport came from Biafra land.
Oh, yes, that's correct.
Because I know that there is nothing that can yield $1 million in the north presently now. I've been thinking, even their so-called solid minerals, that one they are locally mining it. The money doesn't go to the pocket of the federal government.
You know, Mazi, the cotton that they used to farm, they no longer farm the cotton because even the textile industries had to close because they were not productive anymore.
That was the cause of the Fulani. That was the danger of the Fulani coming into them and discovering of the oil. They render the Hausa people useless. Because these days now, people can't be able to know who is Hausa and who is Fulani.
An average Fulani person cannot run a business. They don't understand. I mean, it's in their DNA. They do not understand basic economic principles. It's like talking Latin to them. Anything they touch, that look at Nigeria that they've run for most of its independent era. Just look at Nigeria. From a place that have had pipe-borne water to nonsense, to complete trash. From a place that used to have a, you know, street mailboxes where you come and put your mail to be carried to go to anywhere by the roadside, left by the British. Look at what they've done. Who are they going to blame? They don't even have the audacity even to even look at any of us. We should turn around and cut their heads off every time they point to us. Because they took the economy and they took the entire country and destroyed it completely. Completely.
Mazi Anene, let me direct you a bit. Mazi Obidi mentioned about the former governor of Imo State and Abia State, Mbakwe.
Mbakwe.
And I heard that he was the one that built the airport, and it was international. What really happened that that airport did not commission as an international airport till today, despite all the facilities being put down? If they are complaining that the other one is down, why can't they open one for the people from the east?
Remember that it was even a tug of war to even allow that airport to function, even at a local status. It was a fight to commission it to function. They didn't want that airport, but Mbakwe, God bless his soul, being the man that he was, he insisted on building it. And people made contributions, and it was built. And even then, after it was built, they didn't want to commission it to function. It was like there had to be a fight before they would even allow it to function. Okay, now since they know that they were going to close the one in Enugu, why not actually make Asaba Airport a true international airport? Why couldn't they do it?
What of that of Igweocha? There was a time we heard that some international flights are coming in. At a time, we stopped hearing things about and news about that. What's really happens there?
They wanted to close that one too, but I think it's still functional. I hope.
Functioning for the oil company people.
Well, so that it makes To, yeah, fly to France or Germany, because those are mostly the airlines that I know that fly through the airport, the Lufthansa and Air France.
Not for commercial. Okay, let's go back to Mazi Obidient because other people are calling to the line he's calling. I think I'll make a different line for him whenever he want to join us. Mazi Obidi, I want you to respond before you go so that we can pick other calls. Before you go, can you tell us something regarding the Niger Bridge and what kind of politics do you think they are playing over that Niger Bridge up till today, despite their three R's?
What do you want me to say? A Niger Bridge has become a talking point for every election. Niger Bridge, Niger Bridge.
Every administration.
Nobody had seen anything happening. I don't know how long the project will last. We don't, until that one that you are looking at collapses. Okay? Because I recall that more than 20 years ago, even when I was still back in that contraption, there were reports that that bridge is going down. It's gradually, you know, giving up. And for the past 20 years, they've been talking about Niger Bridge up to today. Everybody that comes in for campaign, for election, will talk about Niger Bridge. And this is a major bridge in the whole contraption.
Yes.
A major bridge. A major commercial bridge. Because when we talk about Niger Bridge, it seems like it's only going to benefit the Igbos. This is where most of the Dangote trucks ply every day to go to every part of that southeastern route. This is where they come from with their cattle and everything. Because the old road is no longer very, it's not motorable.
It's not motorable,
So they go through Auchi and come through Delta to go through to any part of the south, including the Igweocha area that they want to go. So, my brother, I saw one video of one clown that was praising Buhari and saying, talking about Niger Bridge that he's building, and it's just a stretch of pillar that was put there. So, and can you believe this? Some idiots will argue with you that there's work is in progress in Niger Bridge. And this is the Niger Bridge Jonathan played. Even before Jonathan, there was politics over Niger Bridge. And this is something that, you know, when I remember about this same Jonathan, I don't find a way to forgive him. Because that man is truly an imbecilic president, according to our leader. Thinking about what he did, we are talking about this airport. Do you know it was Stella Oduah that took it upon herself to reestablish Enugu Airport? Because she was the minister. But guess what? As soon as Enugu Airport was functional, Bola Ahmed Tinubu began the attack. You remember, Nwachineke, our leader on the radio will be calling and saying to Stella Oduah to stay strong. That Bolaji Ahmed Tinubu is a criminal.
Exactly.
Yes.
Exactly.
If they want to investigate Stella, they should first of all investigate Bola Ahmed Tinubu for the criminality in Murtala Airport.
Yeah, Mazi Obidi, you remind me something now. There was a contract Bola Ahmed want the federal government to approve for him, but the money was too much. The Minister of Aviation then was our dear sister, Stella Oduah. So she did not approve it. Yeah, that was where the conflict came in.
And then they go Yoruba, all the Yoruba,
all the media everywhere.
And they forced Jonathan to have Stella Oduah resign. Just like Ihejirika, the same thing. So when we're talking about this Jonathan, there's a lot of mess. Jonathan could not, even if he didn't finish that bridge, but at least do something significant. And now I'm hearing that he built an international airport in whatever near Kaduna. Jonathan does not have a motorable road to his village. Jonathan did not do nothing for 5 years, and he understands the politics of that contraption. That whenever you get, when you get that opportunity, you hurry up and do what you gotta do. Rather, what he did was firing his own kinswomen and men just to curry favor. And what happened during the 2000, what was this election? They stoned him in the north upon all the favors he's given them, upon the establishment of the schools to educate the Almajiris and everything. He narrowly escaped death in the northern part of that.
That was 2015. That was 2015 election.
Okay.
Yes.
And then the next thing, he came out to tell us that it's no blood of Nigeria, it's a water, water, nonsense.
He's a useless man.
Okpo, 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 complete okpo, okpo.
He's unforgivable.
Now he's not saying anything. Upon all this killing in his own land.
Are you talking the other time? The other time, didn't you read it on newspaper that he escaped? They nearly killed him in his village. I think he returned home and they came to assassinate him. I don't know whether you remember that news. That was it last year? Was it last year? These are the same Almajiri he was feeding.
A few months ago. I remember a few months ago. And this is the man who has the opportunity to do everything. People are calling on him to do what he has to do. Even as he called for that constitutional conference, why did Jonathan give up on not having the nation upheld that outcome of that confab? They went to Abuja, but let Ike leave all of them. All these Umuozu na Nwambu. When you curse them out, people will say we are insulting them. They put them in a hotel and get them bags of money. Some of them were sleeping in constitutional conference. Okay? And here we are today, the same idiot are coming to determine.
Collecting fat paychecks.
Nnia Nwodo now is coming out to tell us, you know, there will be no election 2003 if there's no restructuring. Ọnụ gbawakwa nwoke a ya anwụfunu.
He's an idiot.
It's not gonna, Chineke ya ata ya ezigbo afụfụ.
We're not
All these idiots everywhere.
He has killed many of our people. That man.
The worst part of what they are doing is blocking the generation that understands this politics and creating unnecessary hindrance to their own people.
Exactly.
But the airport was shut down. Afọ anọ Iwuanyanwu mapụta. Eburu na plane jebe Abuja.
Yes.
Just because of Enugu Airport, oh, they gather all the whole Igbo leaders, Igbo traditional rulers, Igbo religious leaders, all of them, just because of one, to rehabilitate one international airport.
One local airport, Local airport.
just one. Just one. Whereby we didn't even know when they built. We didn't even know when they built that of Jigawa, that of Kaduna, that of, nobody knew. We didn't even had it. It was just built. Just to rehabilitate one, they gather all of them and send them to Abuja. Despite that, What has happened since then? Has it been rebuilt? The answer is no.
Nothing. And you know the excuse? They say that it's a security risk. There's, what is it called? A radio whatever, antenna. Can you imagine? And this airport was the airport the white people used when they were in that contraption. The same airport was used for a very long time. And there was no, I don't even recall if Enugu Airport has recorded any plane crash during the time that Triax and Okada flies here forth and back. Is it not the same route that they will use to land? All of a sudden, there's a security, they are closing it for safety, whatever. And pia, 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 they close it.
Thank you, Thank you, Mazi.
we are.
Mazi, I think I will cut you here so that I can take other calls. I will make a special line.
Continue with what I'm doing right here. I want to thank you guys for what you're doing. You are doing just great, my brother. Your time is, I don't know what to tell you, Mazi Anene. Thank you guys for what you're doing. And to all Biafrans listening, I want to let you guys know that there's no way out of this thing but to stay consistent with what you're doing. Remain truthful in all your dealings. And more importantly, let us humble ourselves. God in heaven is here. We are going home. We are going home. Thank you very much, my people.
Thank you. Thank you very much.
Thank you, my brother. Thank you so much.
Caller on the line, your name and where you are calling from. You have 2-3 minutes because our program is about to round up. Can you hear me? Caller on the line. Your line is not clear.
All hail Biafra.
All hail Biafra.
I started by
Excuse me, sir. Your line, there is some noise coming in. It's like, I don't know what is the cause of that. Are you close to your radio? Sorry, we lost the line. We lost the... Hello, can you hear me?
That is me.
Can you hear me? Hello? I don't think we continue with the call. The line is not clear. I just cut it off. All right, Mazi Anene, just to round up the program, yes. What do you have to tell us regarding the 5 years of Buhari in office and as well the 3R and no victor, no vanquish they used to mesmerize the mind of our people that made some of us to be stupid till today? You have 3-4 minutes for that because our program is about to round up.
Well, you know, just as I said earlier, Mazi, the 3 R's, I mean, you know, it was just another, iwere nke a rie m ego, you know, another nonsense that they came up with but maybe for them to mitigate their guilt about the genocide that was led by Gowon. Because the Gowon, just as Ahmadu Bello had said that the Middle Belt will be the willing tools, Gowon and the rats that worked with him, Britain used them very, very well. They were willing tools to bring about our own genocide, to wipe us off the planet, because Britain couldn't do it themselves. The Fulanis couldn't do it themselves, all by themselves. And so the Yorubas joined them to wipe us out. Simply because we said, since you are killing us, since you are slaughtering us, just you live in your own space, we live in our own God-given space. Nothing was wrong with that. Nothing is wrong with that. Nothing will ever be wrong with someone trying to live in his own space. And then after the war, I remember, you know, as a kid, that Gowon came to Nnewi, you know, after the war. He came. You know, Mazi, when we put the number of our dead, We don't even include the number of people they killed in occupying our land. Remember, they occupied our lands. It's, you know, Obidi Obienu has left because we remember, because, you know, he and I went to the same high school. We had a soldier that was living there. That his job was to examine everything that we do. As little kids, you know, going to school, high school. So the number of our death, Mazi, it's to 5.2 million is just, that's just a drop in the bucket compared to the actual killings. Do you know that as a child, there was one guy in my village that they beat me, a little child, they beat mercilessly, and he died the next day. I'll never forget it. A child that all of us used to play together. Our deaths, you cannot even begin to put, you cannot put a number in it. You can't put a number on it because they killed us so, sometimes, you know, some of our people, when they think about what went on through during the war, they just break out in tears. So there was no rehabilitation. We have common sense to know what, you know, rehabilitation is about. There's no reconstruction. Look at our place. Does it look reconstructed by any chance? The dirt roads were better when they were just simply dirt roads. You know, if they destroyed everything, now they want us wiped off. Still, these same people keep coming, keep using them to wipe us out of existence. The same people. And so, Mazi, there's no, it's something that we will just have to tell our children that, hey, they promised this, they promised that, that they went to Aburi and they had a accord with Ojukwu and they threw that away, they saying that it wasn't what the paper it was written on, but it was something that they agreed to. Telling you it was a deliberate effort. For every day that I'm still alive and Gowon is still alive, it's a pain, it's a pain in my heart. We need to see what we need to do. We need to step things up because I don't want Gowon to die of natural causes. I don't want Obasanjo to die of natural causes. If nothing else, these two characters. We need to move things up so we can go get them. Doesn't matter where they are or where they may be. As long as they still have, Israel is still hunting down people, those Nazi, you know, participants and facilitators. And it wouldn't matter if they were 99 years old and just sitting by their graves, they'll be picked up and be brought to justice. Because there are crimes you just cannot get away with. So, Mazi, we keep on, you know, working hard. I urge Biafrans, all these negative things on Facebook, it has to come to an end. It has to come. We cannot be laughing at ourselves when others are laughing at us. Because the consequences of all this nonsense that I see on Facebook, a lot of people don't even know how far or how dangerous those things are. The negative things that it can bring to us, the negative, we just have to stop it. All of us. If anybody says we ate money, fine. If we ate yours, let us know. Bring it, show us proof that we ate your money. Because there's so much things we do with money. So much. Sometimes I wonder, how are we able to do all these things with a meager budget? Things that other countries, independent countries with billions of dollars worth of budget, have not been able to do.
Mazi, that is why freedom fighting with the black man is very difficult. It's not all that linear like when the white people are doing it, or those ones that did it that we are trying to emulate. Their own understanding and that of the average black man is not the same. They have a kind of understanding that even though they are against you, but they may be opposing what you are doing, but their opposition and the other person or their opponent will be moving in the same direction.
You know, but that of the black man is absolutely different. He will try to crush you, pull you down, derail you, you know, as if, is it not Biafra the person you are trying to pull down is doing, you know, but you will come out to try to crush him to the lowest. That is the brain of the black man. Most of these people that are talking all these things, one or two assignment might have been given to them to do, but they refused. Then why will an organization tolerate disobedience? That is it. Why will even the person that is talking in his own organization or whatever, wherever he is, there must be one or two things that he might have, as a matter of fact, you know, reject because that thing refused to follow his own principle or policy. These are the things. So black man mentality or whereabout in this kind of freedom fighting we are doing is absolutely different. And if we don't take time, it will, if we are not careful, you know, it will. So most of the time, just leave it how it's going. We don't have time now. We will round up program. Mazi, I thank you so much for joining us, and let's continue to do that. Although our leader will be coming up today, being 3rd of July 2020, yes, by 7 p.m. Biafra land time, and we urge everybody to join as well. Get all your pen and papers ready, and as well, those in Biafra land that are listening as well, I will advise you to do what? Load your phone with data so that you will enjoy the program as well. I thank each and every one of you for joining us, and those who call, those who try to call but we didn't take their call as a result of our own conversation, I'm sorry for that. We'll continue. We'll make provision for more lines so that even somebody's calling, you can as well call in. You can pause the person while he's still online so that everybody will enjoy the program and as well contribute his quota. This is Biafra, and that is how Biafra will be. We thank you, and we encourage everybody to continue doing the needful things until Biafra is being restored. If you are being offended or somebody step upon your toes on the process, your duty is to forgive and forget and move on, because we are fighting for something greater. But your reaction can destabilize what we are doing entirely. Your reaction, unless you know you are wicked, unless you know you are evil, because most of the time, some of the problems we encounter are people who are evil, but they coated themselves to be good. Then when you see their goodness, their good coat they wear, the suit they wear, you think that that is how they are inward. When we find such people, definitely, definitely, even you yourself, you will revolt against such a person. But apart from that, I don't see any reason why a good people like us will be fighting another person. It's because there is something wrong with you. And when you are coming to us, you must know that you are the one coming to us. You will submit to us, not we submitting to you, because we have been established. Even if you have the best idea, you will submit it as an idea. These are ways things happen. These are way things happen. So thank you very much, and I pray that everyone will understand. And as well, let's continue to believe God, because God is the ultimate. He is the one that will perfect everything. The hand of God is in every affair of everything we are doing in this world. Nothing happened without his consent. Most of the things happening are the way he planned it. And most of the time, when you call upon him, he will answer you, he will help, he will deliver. But when you feel that you can do it alone, that is the time he will leave you out of that. So let's continue to believe God and call upon him for him to give us the grace to continue, give us the wisdom to continue. As we round this program with prayer, Father, I thank you, I bless you, I give you praise, I give you glory. Be thou exalted, Lord, for the wonderful work you are using us to do. Father, we give you praise. Blessed be your holy name. We ask you, Lord, to continue to strengthen us, give us wisdom, give us understanding. Father, Lord God, pour your peace, pour your love upon us. I present our leader before you. I ask you, Lord, to strengthen him more and more. My Lord and my God, Every plans of the wicked against his life and family will not come to pass. And every plans of the wicked against IPOB all over the world and in Biafra land, Father, it will never come to pass, because we are your children and we are doing the work you asked us to do. Thank you, blessed Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, my Lord. Be thou exalted. Father, this we pray and believe that you will answer us. We pray through your beloved Son, Yeshua HaMashiach. And I leave you with this word. The Bible said in 1 Corinthians chapter 1, verse 19, it said, "I will destroy the wisdom of the wise, and the intelligence of the intelligent I will frustrate." Shalom.